This app will let you use your phone as a projector. Download now for free and enjoy. This app will let you use your phone as a projector. Download now for free and enjoy. This app will let you use your phone.
نصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى wanda suke saurare na da kuma kallona, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau ɗin nan wayuwar gari ne na 25 ga watan Shawwal, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan biyar shekara 2023. Kamar yadda mabiya wannan makarantar suka sani cewa wannan makarantar ta haddade makanta cewa gwargwadon abin da yake tasowa, gwargwadon kuma abin da za ta ainihin wato a tunkare shi. In aka lura za a gana sa na biyu. Shekaran jiya na yi na ɗaya saboda uzurin tafiya a gurguje. Ina sawa da cewa idan da rabon a sha duka to bari ba ta maganin komai. Kamar da Shehu Abdullahi Gwandu balaraban mutanen yamma yake faɗa cewa wali kulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Duk lokacin da Allah ya ajiye wani fir'auna to sai ya ajiye kuma wani Musa mai katuwar sanda wanda zai yi timbi a kansa. Shi yasa ice wa qadiyatin asad aliyan tamfaji, ƙadiyar da kuma ta wahala cikin waɗanda Allah ya ajiye cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su ɗauki matsalar su ta murza ta har sai ta yi taushi, akwai Sayyidina Ali a ciki, Allah ya ƙara masa ainihin wato yadda. Allah madaukakin sarki ya sanya wata ƙa'ida a doron ƙasa wanda da ita ce yake cewa laula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, la fasadatil ardu, da yanzu ƙasa ta riga ta lalace ga baki ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarƙashin wannan akwai wasu zantuka da bayanai da nake so zan koro yanzu. Kamar yadda har yanzu ba a kira suna ba, ni ma ba zan kira suna ba. In an yi ishara sai in yi ishara, in kuma aka kira suna to ni ma zan kira sunan. Sannan kuma ina so a gani cewa shi zagi ba wani aji a din Najeriya da aka buɗe don koyar da zagi. Karatu ne yanzu da zan kawo ƙa'idoji in faɗa, in faɗi littafi, baka isa ba ka iya yin shi, dole sai idan ka yi karatun. Amma dai shi zagi kan a iya sani na ban san wata makaranta a Najeriya ba da ta buɗe kilas na musamman don a koyi ainihin wato zagi. So akwai matsaloli da nake so in tattauna kamar haka, wanda take da nukɗoɗi kuma kaman kusan guda ainihin wato 30. Ya sake fitar da wani bidiyo ko sauti wanda bai wuce minti 9 zuwa minti 10 ba, to a kan shi nake so in tattauna. Kafin in shiga cikin bayanin da nake so in yi, a yanzu matsala ce tsakanin 'yan taratsi kamar yadda suke faɗa da 'yan usulubi. So maganar usulubi fa da muke yi jama'a, ba fa muna maganar usulubi ba ne a haƙƙin gama garin mutane, wai ko 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko gama garin mutanen da ba 'yan ɗariƙa ba, ba 'yan shi'a ba, ba ita muke ba. Asalin matsalar nan fa, asalin rigimar nan fa, ana maganar usulubi ne a haƙƙin manzon Allah. Shin dan za a kira mutane zuwa ga tauhidi cewa su bauta ma Allah shi kaɗai kar su haɗa shi da kowa, wannan shine ibaka lasisi duk kuma abin da ka ga dama da sunan tauhidi ka faɗa a haƙƙin manzon Allah? Ita ce fa rigimar. To wannan ne sai aka rabu gida biyu yanzu. Sai mu muke ganin cewa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba daidai ba ne Kamar yadda ni na sani ka sani, ko mahaifinka da ya haife ka, akwai maganar da in zaka tattauna da shi bai kamata a ce ka yi amfani da wasu kalmomi ba, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suke so su juyar da maganar, sai a koma cewa kamar ai asali ana magana ne cewa in za a kira wata ƙungiya, 'yan ɗariƙa ko 'yan shi'a ko wasu mutane wanda suka yi aikin laifi, suka yi kurakurai. Ba maganar da ake ba kenan. Magana ce muke yi a haƙƙin annabi. Shin idan mutum zai yi maganar da take da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zai ɗauko duk kalmar da iga dama ne ya faɗe ta, ko a'a ya kamata ya tace kalmomin da zai faɗa a haƙƙin manzon Allah? Don sai aka rabu gida biyu, da 'yan taratsin da suke ganin da sunan tauhidi kowace kalma suna iya faɗawa annabi, da mu da muke ganin a'a ba zai yiwu ba, ko da da sunan tauhidi ne in za a faɗawa manzon Allah magana to dole a tace kafin a saki kalma a haƙƙin annabi, a san me za a faɗawa manzon Allah. So yanzu ya rage naka ka zaɓa. Idan ka ga za ka iya shiga tawagar da da sunan tauhidi duk maganar da suka ga dama za su faɗawa annabi, to sai ka shiga. In ka ga da ka iya ka tsaya inda muke cewa a haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallama ko za a karantar da tauhidi ba zai yiwu ba duk maganar da aka ga dama a faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce matsala ta farko. Jiya muna garin a ɗan battani da Dr. Jamilu Zarewa, muna karatu. A cikin karatun da ya yi magana ne akan abin da ya shafi matsalar aure. A matsalar auren da ya gama, ni ta aliki ne, sai da na ɗauko na ainihin wato tattauna matsalar aƙida kafin in gama da matsalar auren, dan sai da na yi magana akan abin da ya shafi matsalar bokaye da hatsarin zuwa gurin bokaye. Wai sai na ga wani yana aiko saƙo yana cewa wai yanzu ba lokacin da za a yi maganan aure ba ne, wai yanzu lokaci ne da ake magana akan aƙida. Wannan littafin, in Allah ya yarda, tun da bai da yawa, na al'allamatul Albani ne, zan sa shi zan karantar da shi a gurguje ta irin wannan hanyar. Gashi mai suna At-Tauhidu Awwalan ya Du'atul Islam. A cikin nan al'allamatul Albani da izo nan gurin yana magana, sai ya ce wujubul ihtimami bil aqida, wajibcin karantar da aqida, la ya'ani ihmali baqi shar'i min ibadatin, ba yana nufin ba ne raguwar abin da ya shafi janibin shari'a a shafi na 18 mai watsi da shi, wa sulukin wa mu'amalatin wa akhlaqin. Yace ba ina nufin haka ba ne. Yace wannan da na rubuta nake magana akan wajibcin karantar da aqida, ya ce ba ina magana ba ne cewa akan abin da ya shafi ɓangarori na shari'a kuma a yi watsi da shi. Saboda haka yanzu matsala ta kasu gida biyu tsakanin 'yan taratsi wanda suke ganin komai za su iya faɗa akan haƙƙin annabi da sunan kara tauhidi, da kuma mu da muka yi maganan usulubi, muka ce in magana ta shafi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kafin a faɗawa annabi ita a tace kalmomin, a duba a ga mai idaci da girman annabi a faɗa mai. To sai ka duba ka gani, fa ayyul fariqaina ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun, wani ɓangare ne za ka tsaya? Wannan kenan. A abu na biyu bayan wannan maganan nan da suke ga Majmu'ul Fatawa, a wancan karan na yi na Sheikh bin Baz, gashi Majmu'ul Fatawa na Bin Baz, gashi a hannuna. Bin Baz da izo a cikin Majmu'ul Fatawa ya fara tattauna matsalar tun daga shafi na kusan a 200 da wani abu, 300 da wani abu, har izo kan shafi na 337. A ƙarƙashin wannan shafin da izo, abin da dai suke zagi ɗazun nan kafin in fara gab da azahar, wani bawan Allah daga garin Bichi ya ce min ya ga wani hatsinuwa yake yana cewa wai Allah ya tsine wa usulubi. To gashi nan gurin kaga abin da suke cewa shine yanzu Allah ya tsine wa su Bin Baz da su Usaimin Da su Allamatu Shinqiti, su Jabir Aljazairi da ire-iren su, cewa suke duk Allah ya tsine musu albarka. Sai ya ce a nan gurin, haka za yan bagi laka adda'iya, haka ya kamata gare ka ya kai mai da'awa. Yana maganan idan an kawo shubha, an ta tahammala, ka zamanto kana ɗaukan abubuwa, sannan wa tasbira, ka yi haƙuri, wala tushaddid, kakka tsananta, in ji Bin Bas. Sai ce li'anna hada aqrabu ila intifa'i bil khalqi bil haqqi, wannan shine ifi kusantarwa wajen ka amfanar da mutane da gaskiya. Sai ya ce wa qabulihi, da kuma karɓar gaskiya ɗin, wa ta'assuril mad'u, da kuma mai da wanda kake kira itasirantu, wa sabarihi, da kuma yin haƙuri da shi, alal mujadala wal munaqasha, akan tattaunawa da shi. Sai ya ce wa qad amara Allahu jalla wa ala Musa wa Haruna, Allah ya ambaci Annabi Musa da Haruna, lamma ba'athahuma ila fir'auna an yaqula lahu qawlan layyinan. Allah ya ce su je su faɗa masa magana mai taushi. Sai ya ce huwa wa huwa atagat tugati, sai ya ce tare da fir'auna duk wani mai ɗagawa da ka sani, banda shirka da Allah, cewa ma shi Allah ne. Sai ya ce qala Allahu azza wa jalla fi amrihi li Musa wa Haruna faqula lahu qawlan layyinan. Sai ya ce Allah ya ce wa annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Sai ya ce fa ulima bidhalika, sai aka sani da wannan, anna uslubal Hakim, uslubi na hikima, in ji Bin Bas, wa tariq al mustaqim, da kuma tafarki madaidaici, fi da'awa, wajen kiran mutane zuwa ga Allah, an yakuna da'i hakiman, mai da'awa ya zamanto yana da hikima, basiran, yana da basira, bi uslubihi, da uslubinsa. Sai ya ce wa la yu'ajjil wa la yu'annif, kada ya gaggawa, kada ya tsananta. Sai ya ce bal ya da'u bil hikima, ya kira mutane zuwa ga hikima. Sai ya ce wa hiya al maqal al wadih al musib lil haqq min al ayat wal ahadith. Sai ya ce wa bil mau'izati al hasana wal jidal billati hiya ahsan. Sai ya ce huwa al uslub alladhi yanbaghi laka fi da'wati ila Allah azza wa jalla. Yace shine uslubin da idaci da kai wajen kiran mutane zuwa ga Allah. A abin da na kawo a baya, na ce Bin Bas ya faɗa sama da guri 100 a cikin Majmu'ul Fatawa. Gashi a nan gurin a shafi ɗaya kaɗai ya yi amfani da kalmar uslubi ya kai waje su uku. Kun ga nan da ya ce bal tajtahid fi kashfi shubahati wa idahil adillati bil uslub al hasan. Dala zan yi haka, duk wanda ya iya karatu ya duba da kyau ya gani abin da na faɗa. In dai ka iya karatu, ka duba ka gani abin da na faɗa, ka duba ka gani in dai ka iya karatu. In dai ka iya karatu, ka duba ka gani. Sannan zan nuna guraren da shi Bin Bas ɗin ya yi amfani da kalman usulubi. Wannan fa yana magana a haƙƙin gama garin mutane da za a kira su zuwa ga Allah kenan. Ban sani ba, ana gani? Jama'a, ana gani? Ana gani? To yanzu kun ga wannan Majmu'ul Fatawa ne a hannuna, gashi na Bin Bas. A nan gurin, tun a sama nan gurin, sai ya ce wa idahil adillati bil uslubil hasan. Da ya ce nan gurin wa idahil adilla, da bayyana dalilai, na faɗa na ci ya amfani da kalman ya kai a nan shafin waje uku. Gashi, gashi, da bayyana dalilai da uslubi mai kyau, haka Bin Bas i faɗa. To yanzu a gurinsu Bin Bas munafiki ne, ɗan iska ne, mutumin banza ne. Gashi nan, in dai ka iya karatu, abin da yake faɗa kenan. Bin Bas gashi nan mutumin banza ne, munafiki ne. So yanzu duk wanda ya yi jifa yanzu mu mun duka ba da mu yake ba, da su Bin Bas yake, da su Usaimin yake, da su Allamatu Shinqiti yake, da su Jabir Aljazairi yake. Su ne munafikai, su ne yan usulubi, don a littattafansu muka karanta kuma sun yi amfani da wannan kalmar. Abu na biyu shine akwai waɗanda yake saboda jahilci sai kaga suna cewa ai ba a ambaci kalman a Ƙur'ani ba. A shin rashin ambatar shi lafazin shi ke nuna cewa shari'a ta kore shi?
Sannan ambatan kowane lafazi a Ƙur'ani shi ke nuna cewa shari'a ta karɓe shi. Mu ɗauki kalmar salaf. Galibi a Ƙur'ani gurare guda takwas da ta zo, babu inda Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta da ma'ana mai kyau sai kusan guri ma'ana ɗaya da ma'anar abin da mutum ya gabatar, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, shine kadai. Amma galibi din da Allah ya kawo zai kawo ne an faɗi wata aikin ɓanna da aka yi, sai ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha, sai ce falahu ma salafa. Ɗaya kenan. Na biyu, kalman alkufuru da alfusuku da al'isyanu akwai su a cikin Ƙur'ani ko babu? Kasancewa Ƙur'ani ya ambaci lafazin shi ke bani damar in zo in yi kafirci ko alfusuku ko al'isyanu. In an yi magana sai in ce ai alƙur'ani ya ambata. So lokacin da malamai suka kalli, mun ce menene al'uslub? Shine at-tariqu. Shin Allah ya ambaci hanyar da za a kira mutane zuwa gare shi ko bai ambata ba? Ya ambata. Wannan hanyar ita ce al-uslub, ita ce kuma Bin Baz yake faɗa a Majmu'ul Fatawa. Wannan mujalladi ɗaya kawai na ɗauko gashi, wanda da ta hanyar streaming nake amfani nuna muku zan yi shafin gurin inda ya faɗi wannan kalmar. Saboda haka ba mu kake zagi ba. Jahilan da kuma kuka sa suke zagi, kun ɗauka cewa mu suke taɓa, ba mu suke taɓawa ba. Yawwa, manyan malamai na gaba da mu a ilimi da tsoron Allah da shekaru su suke zagi, ba mu ba. Don kusan tarbiyyar da kuka ɗora su a kan shi. Wannan kenan. Wadda duk wanda ya ce Allah ya tsine ma 'yan uslubi, to ya ce Allah ya tsine ma su Bin Bas. Wanda ya ce 'yan uslubi munafukai ne, to yana nufin su Bin Bas, su Usaimin, su Albani. Na kawo cikin Fitnatu Takfir, duka sun yi amfani da waɗannan kalmomi. Kai kana Najeriya, ɗaliban ɗaliban su suka karantar da kai, suka amfani da kalman a matsayin cewa Ƙur'ani da sunna na goyon bayanta, suka sani, suka fahimci haka. Kai da kake ɗaliban ɗaliban su ne suka karantar da kai, sannan daga baya ka dawo ka ce wannan abin babu shi a addini saboda wata son zuciya taka da biyan buƙatarka. Wannan kenan. Wannan shine abu na farko da nake so in fara da shi a yanzu. Akwai wanda yake cewa wai in duba in gani, wai saboda ba Allah a lamarin, in ina karatu wai mutum nawa ne ke bi na, kuma in yana karatu mutum nawa ne. Nace Allah sarki, nace ai Allah gafarta malam, in dai taron jama'a ne, babu irin wanda ban gani ba wajen in ina abu su halatto sanda nake yin abu, sawa'un ta social media ko ta gaba da gaba haka. Na ce amma yawan wanda suke bibiyar ka ba shi ke nuna cewa kana kan gaskiya ba, kamar yadda ƙarancin wanda ke bin ka ba shi ke nuna cewa kana kan daidai ba. Bari zan ba ku misali yanzu wanda kuma kowa zai fito. Yanzu a social media idan kana bibiya, zaka ga wani lokaci game ne fa zaka ga an sa ana yi, amma a game din sai ka ga sama da mutum 20,000 sun taru live suna kallo. Dala shi kenan, dan samu wani malami yana karatu, mutum 100 ko ƙasa da haka suna bibiyarsa, sai a ce tun da masu kallon game sun kai mutum dubu kaza suna kallo a live, wannan shi ke nuna cewa wannan game ɗin ashe gaskiya ne. Da ba gaskiya ba ne, da bai kamata a ce mutane sun taru suna kallon wannan game ɗin ba, tsakaninku da Allah. A dawo, akwai kiristoci da suna yin program live. Bibiyar da ake musu idan suna yin program live ya fi bibiyar da ake wadda yawa daga cikin malaman musulunci. Shikenan, da wannan ƙa'ida sai mu ce to shikenan, tun da kaga ana bin wa'ancan kiristocin da yawa idan suna live, to alama ne na cewa suna kan daidai, shi yasa ake bin su da yawa. Ka dawo a cikin yan bid'a, akwai waɗanda in suna yin live ana bibiyarsa sama da yadda ake bin wasu ahlus sunna. Shikenan sai mu ce to tun da kaga ana bibiyar yan bid'an nan da yawa sama da yadda ake bibiyar malaman sunna wasu, sai mu ce to alama ne cewa bid'ar ita ce gaskiya, sunna ba gaskiya ba ce. Kaga ba za haka ba. Wanda ya san abin da yake yi a da'awa, ɗauka kake yawan mutane da ƙarancin su, kakka bari ya maka tasiri a ikhlasi. Sannan yawancin mutane ko ƙarancin mutane ba shi ke nuna kana kan gaskiya ba.
Gashi nan mun karanta a Qur'ani, Allah ya ba da labarin Annabi Nuhu, ya ce wa ma amana ma'ahu, ba wanda ya imani tare da Annabi Nuhu sai mutane yan kaɗan. Wannan ita ce gaba ta ainihin wato farko kenan. Gaba ta biyu, masu danganta kansu zuwa ga sunna kuma ba mu ma fahimci sunnar ba. Yanzu dan Allah ka san cewa jingina kanmu muka yi zuwa ga sunna ba mu ma gane sunnar ba, amma kake ba da dama mu zo masallacinka mu yi karatu, mu yi ilka'in darasi. Ai amana ta ilimi, lokacin da ka gane cewa jingina kanmu muke zuwa ga sunna kuma ba ma gama sunnar ba, to ka ba da dama a ilka'in wani abu da yake da alaƙa da kai a inda kake da dama, kamar taimakawa ɓanna ne. Kuma Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku ya ce sai muka zama wato daƙiƙai. Ya amfani da wannan kalmomin da solo biyu shine na faɗa ɗazu, na ce Allah madaukakin sarki ne ya faɗa a Ƙur'ani, ya ce wala tanabazu bil alqab, ku daina jifan junanku da laƙubba waɗanda suke ba su da kyau. Na faɗa na ce wallahi in ne kuskure kana iya zuwa ka ce ba daidai ba ne a ilmance saboda dalili kaza, amma dan zaka ce ba daidai ba ne matsalar da na faɗa a ilimi, sai ka ce min daƙiƙi ne, sai ka ce solobiyo ne, sannan mutane za su gane cewa kana da hujja a matsalar da kake tattauna. So wannan fa su ne waɗanda ake ce ma Ahlus sunnan da suke da ɗabi'u da akhlaqu da mutane za su shiryu da ɗabi'unsu. Ina maganar da Allah ya faɗa wa annabi kamar da zan zo in yi bayani akan ta, khuzil afwa. Saboda na ga wani yana kafa hujja da cewa Allah ya ce wa manzon Allah ya ayyuhan nabi jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. To sai bai ma gane menene ma'anan waghluz alaihim din ba, ka gallaza musu shine. Sannan galibi duk maganar da zan yi, ni magana zan yi ta ilimi da dalili, sai in koma littafi, sai in karanto, sai in ce to ga abin da malamai suka ce. Idan muka tafi cikin littafin Ahkamul Qur'an na Alqadi Ibn al-Arabi wanda ya rasu hijira 543, da ya zo kan wannan ayin sai ya ce al-ayatu thamina wal 20 ita ce ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu jahilul kuffar wal munafiqina wa ghluz alaihim. Sai ya ce a ciki akwai matsaloli guda uku. Sai ya ce al-mas'alatul ula al-mujahadatu. Sai ya ce a cikinta akwai salasatu aqwali. Sai ya ce al-qawlul awwal ko al-awwal qala Ibn Mas'ud jahiduhum biyadika, ka yaƙe su da hannunka, fa in lam tastati, in ba za ka iya ba, fa bi lisanika, da harshenka. Yace na biyu shine Ibn Abbas ya ce jahidul kuffara bisayfi, ka yaƙi kafare da takobi, wal munafiqina bil lisani, munafikai kuma da harshe. Na uku ya ce qala al-Hasan jahidul kuffara bisayfi wal munafiqina bi iqamati al hudud alayhi, munafikai kuma ka tsere musu da haddi. Sai ya ce wa ikhtara Qatadatu, sai Qatada iza wannan zancen ya ce wa kanu akthara man yusibal hududa, munafikai su ne mafi yawancin waɗanda aka tsayar musu da haddi. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari da izo cikin tafsirinsa ƙarƙashin khudil afwa da ya kawo maganan wani sai ya ce qala amarahu, Allah ya umarci annabi ta khudil afwa wa amru bil urfi wa a'rid anil jahilina. Sai yake cewa fa a'rada anhum 10 sinina bi Makkata, annabi ya kauda kai akan su shekara 10. Qala sai ce thumma amarahu bil gilzati alaihim, sannan Allah ya ce ya gallaza musu, wa an yaq'uda lahum kullu mursalin, sannan ya tsaya musu kowace irin madakata, wa an yahsurahum, isa musu takunkumi. Yace thumma qala, Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata, ay al aya kullaha zuwa ƙarshe. Sannan ya kawo ya ayyuhal ladina amanu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Qala ya ce wa amara al mu'minina bil gilzati alaihim, ya umarci mu'mine ya ce su gallada musu. Yace Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilda. Sai ya ce ba'da ma kana amarahum bil afwi, ban Allah ya umarce su da afuwa. Wa qara'a qawlallahi qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum, qul lil ladina amanu yaghfiruna lil ladina la yarjuna ayyamallahi.
Thumma lam yuqbal minhum ba'da dhalika illa al-islam aw al-qatl. Sannan bayan wannan ba a karɓi ba ko dai musulunci ko kisa. Sai ya ce fa nasakatil ayatul afwa, sai fa nasakat hadhihi al-aya, sai wannan aya ta shafi aya ta afwa. Ibn Jarir at-Tabari da igama sai yake cewa aula hadhihi al-aqwal bis sawabi, mafi dacewar zance cikin wannan da daidai, sai ce qaulu man qala, maganar wanda ya ce ma'anahu khudhil afwa, ka riki afwa, min akhlaqin nasi, na ɗabi'un mutane, watrukil gilzata alaihim, kuma ka bar tsanantawa a kansu. Sai ya ce wa qala umira bidhalika nabiyullahi, an umarci annabin Allah da wannan fil mushrikina, a mushrikai. Sai ya ce wa inna ma qulna dhalika aula bis sawabi, mun ce wannan shi yafa zama daidai, li'anna Allah jalla sana'uhu atba'a dhalika ta'alimahu nabiyahu muhajjatahu al mushrikina fil kalami, saboda Allah ya biyo da zancen ya koyawa annabi yadda zai dinga tattaunawa da mushrikai, sai ya kawo qul du'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunziru har zuwa ƙarshe. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sama cewa i ayar mansukha ce, jahilul kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Wannan kenan. So saboda haka wannan ita ce magana ta ainihin wato uku ko ta huɗu da yake faɗa cewa wato yanzu mu daƙiƙai ne, mun zama solo biyu da makamantan irin waɗannan. So a daidai lokacin da kake karanta ma mutane Qur'ani, Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Dala ka tambaye kanka, shin irin waɗannan alfatsan suna daga cikin alfatsan da suke mafiya kyau a lokacin da kake tattaunawa da wani akan wata matsala da kake ganin saɓani ya haɗa ku da shi da kai da ita akan shi? Abu na huɗu, ya yadda daga baya cewa ana cewa annabi shugaba, har ya zo yake cewa, amma ya manta maganganun da a baya cewa yi ina cewa babba ɗan babba, sai ya kawo hadisin guda ɗaya ya kafa hujja da shi, hadisai ne guda biyu. To cikin abin da bai faɗa ba, cewan da na yi hadisin da ya kafa hujja da shi na farko, na ce hadisin bai ma inganta ba. Inda da amana ta ilimi, da na ce hadisin da ya kafa hujja da shi na farko bai inganta ba, to da abin da ya kamata yi, tunda ya kawo cewa wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sun ce marhaban bi sayyidina wa ibn sayyidina, sun ce barka da zuwa shugabanmu dan shugabanmu, sai manzon Allah ya ce as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala. Sai na ce wannan hadisin da aka ce wasu mutane sun zo wajen manzon Allah sun ce barka da zuwa shugabanmu dan shugabanmu, na ce hadisin bai inganta ba. A babin amana ta ilimi, da ka kawo abin da bai inganta ba ka kafa hujja da shi, aka ce bai inganta ba, karɓa za ka yi, ka ce eh bai inganta ba, ka yadda abin da ka kafa hujja da shi kuskure ne. Sannan sai na kawo hadisi na biyu, shine wanda na ce al-Imamul Bukhari ya kawo shi cikin Al'adabul Mufrad, wanda na ce a ƙarƙashin wannan sai da ya ce babu hal yuqalu sayyidi, sai na ce ya kawo hadisin da yake cewa annabi ya ce wal yaqul fataya wa fatati wa sayyidi wa sayyidati, ana iya cewa haka. Sannan sai na kawo wancan hadisin, sai na yi bayani cewa hadisin da aka ce as-sayyidullahu, annabi ya hana, ya ce kada a ce mai, ya fahimci mutanen suna so su ɗauki matsayin Allah subhanahu wa ta'ala su bashi. Na farko dai ni a lafazina ban ma ce shugaba ɗan shugaba ba, ni na ce babba ɗan babba ne, kai kuma ka ce ba a yi, sai ka ɗauko wancan hadisin ka kafa hujja da shi, kuma hadisin bai inganta ba. Sannan baka yadda ka karɓi gyaran cewa bai inganta ba. Na biyu, yanzu ka yadda cewa ana cewa annabi shugaba. To da kake cewa ka yadda yanzu ana cewa annabi shugaba, har ka kawo wasu misalai ka buga wanda zan zo kansu. Saboda haka yanzu an samu ci gaba alhamdulillah, tunda ka yadda da cewa kalman shugaba, annabi shugaba ne duniya da lahira. Wa ma ke maganar duniya?
Annabi shugaba ne wanda ya tabbata shugaba ne a gaban Allah, ai ba maganar duniya ake ba. Na kawo dalili akan wannan tunda ka yadda da wannan. To dan haka har ya kawo misali da cewa ai ana cewa Buhari shugabannin duniya ma shugabanni. Amma a lokacin da ya tashi a karan farko kwandemin ɗin matsalar ba tare da tafsiri ba. Kuma abin da na ce amana ta ilimi shine kai jam'in dalilan. Ka ce eh da annabi ya faɗa a nan gurin, sai ya ce wai ya faɗa. Haka ya ce wai ya faɗa. Haka ya faɗa. To tun da dai yanzu an samu ci gaba cewa ka yadda ana cewa annabi shugaba, alhamdulillah. So tambayar da nake ni da nake cewa annabi, tare da cewa ma ba ma shugaba nake faɗa ba, cewa nake babba ɗan babba. Kai ne ka kawo kalman hadisin da yake ɗauke da ma'anan shugaba don ka kafa hujja da shi. Yanzu ka yadda cewa ana cewa annabi shugaba. Ni da nake cewa annabi shugaba, ina da itikadi ne na cewa annabi ana neman wani abu a gurinsa irin wanda Allah ke yi. Ita ce karantarwa ta, ita ce itikadi na, ita ce abin da nake karantar da mutane. Sannan ballantana ka mun hukunci irin wanda ba wannan ita ce aƙidarsu ba. Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan abu na biyar, sai ce ana maganar shugaba wanda zai sa ka fitar da shi daga matsayin da yake. A to ni shin ina in ma na faɗa, ni na farko mutane su kiyaye, ban face ba ma kalman shugaba nake amfani da ita ba, babba nake cewa. Sai ya ɗauko kalman shugaba sai ilizimta min ita. Tare da haka idan da ma kalman shugaban nake cewa, shin aƙida ta ina nufin cewa ina faɗatta da ma'anar annabi yana da matsayin Allah ne, abinda ake nufi, abinda ake nema a gurin Allah za a iya nema a gurinsa? Kaga duk wanda yi wannan akwai son zuciya a cikin maganganunsa da rashin adalci a ciki. Na fi sama da shekara nawa ina karantarwa, na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Akwai malaman da na tabbatar da sun girme ni a shekaru da yawa, amma da yawa in baka sani ba ka je ka bincika. Akwai wanda kuma ba su riga ni shiga saha ta da'awa ba. In baka san wannan baka sani. Yanzu zuwan nan da muka yi ɗan baccan nan, akwai mutanen da suka faɗa min cewa sama da shekara 20 da wani abu suna bibiyar karatuttuka mu, suna so su haɗu da ni, amma Allah bai kaddara ba. Ashe wannan shine sababin haɗuwa. Shekarun da na tashi na tafi Bauchi don yin muƙabala, in je in ba su habban manzon Allah kariya, tun daga nan Kaduna an taɓa su sama da shekara 20 da wani abu yanzu. Yaran da za su mun rashin kunya yanzu, inda za a cire shekara 25 yanzu a shekarunsu yanzu, na tabbatar da cewa shekaru 10 ne zai ragu a cikin shekarunsu. So kakka ɗauka cewa wai a'a, aƙida ta tun da na taso na shiga saha ta karatu, saha ta karantarwa, wannan aƙida cewa ba wanda za a bauta wa in ba Allah ba ita ce aƙida ta. So ban yi amfani da kalman sayyid ba, shugaba na ce. Ban yi amfani da kalman shugaba ba, kai babba ɗan babba na ce. Kai ka ɗauko maganan shugaba, hadisin sayyid, kuma na baka amsa akan wannan hadisin. To alhamdulillah, tunda yanzu ka yadda cewa ana cewa shugaba annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba, sannan duk wanda ya cancanta ma a ce mai shugaba a inda ya dace a ce mai, ana iya cewa babu matsala. Ita ce gaba ta biyar cikin maganganu. Sannan ka kawo maganan cewa na kawo maganan babba ɗan babba, sai ka ce wai in kawo waye magabaci na. Allah sarki. Allah sarki. Yanzu ne kai da abin ilizimce ka kake maganan magabaci. Kai yanzu da abin ilizimce ka kake maganan magabaci. Kissa kake korowa ta yaƙin Khandaq, da ka kawo maganan Salmanul Farisi, sai ka ce Salmanul Farisi wai yawa annabi gyara. To da Allah faɗa mun, da ka ce Salmanul Farisi yawa annabi gyara, waye magabacinka?
Waye magabacinka cewa haka ƙadiyyar take? Waye taɓa cewa akan wannan ƙadiyyar wai Salmanul Farisi ya wa annabi gyara? Yau abin har yana wa mutane sauƙi, wani ya zo ya ce ga wani sahabi ya wa annabi gyara, kuma abin bai musu nauyi. Wayannan maganganun da yanzu zan zo ni ina wai shine abin kuma wai yake musu nauyi. Shine abin da yake da ban mamaki, shine abin da yake da ban mamaki ƙwarin gasken gaske. Sana abu na biyu, bishiyar da ka zo ka ɗurawa zagi, na yi ƙoƙarin cewa waɗannan alfas ɗin tunda abu yana da alaƙa da ma'aiki a gyara shi. Dala faɗa min wani magabaci ne ya taɓa ɗurawa bishiyar zagi. Ok, wa in yakun lahumul haqqu ya'tu ilaihi mut'ini. Idan ku kuke da haƙƙi, ku kuke nema, sai ku zo ku ci, sai an kawo magabata. Amma kai lokacin da zaka kawo abu akan mumbari, kai bai lizimce ka ba kafin ka kawo magabaci. Eh, bai lizimce ka ba. To ni a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babba ne, sannan kuma mahaifinsa babba ne a gurina. Wanda zan zo magana akan wannan cikin maganganun da ya ainihin wato yi. Akwai bambanci tsakanin babba da shugaba, suna da bambanci. Ni a lafazina ban yi an ce shugaba ɗan shugaba ba, cewa na yi babba ɗan babba. Sannan kalmar babba ɗan babba kalma ce da take da ihtimali, da wanda ke suma ya tambaye ni farko tukunna me nake nufi da ita. Saboda haka ni a guri na manzon Allah babba ne. Ban sani ba in a gurinka kai kana jin cewa isar annabi bata kai a ce mai babba ba, to kana iya fitowa ka ci gaba da faɗawa mutane a duniya. Wannan ya rage naka matsalar ka ce kai ta shafa, ni bata shafe ni ba. Zan zo zan yi magana akan waccan gabar tukunna, ita ce magana ta gaba. Sannan inda wannan ne matsalar ka, in ka yadda annabi babba ne, wataƙila akwai wani kallo da kake wa mahaifin annabin, sai ka cire, sai ka ce to ka yadda, amma shi annabin idan an zo a dinga ce masa babba. Amma ba ka yi haka ba. Saboda haka ko ta ma daɗi ko katta ma, ku duk abin da ka ga dama ka faɗa, ka je ka faɗa. Ni Musa Yusuf Asadu Sunna a guri na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babba ne, kuma mahaifinsa ma babba ne a gurina. Kuma zan zo zan ƙara bayani. Wanda yake ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba babba ba ne a gurin shi, har yana ganin cewa bai kamata a faɗi wannan ba, ai yana cewa a kawo magabaci, ya rage nashi. Zan zo zan ƙara bayani akan wannan. Ita ce wannan kenan. Gaba ta bakwai, ya yi amfani da ce akwai daƙiƙanci, akwai dolanci. Wannan ba matsala ba ce ta karatu, ba ta buƙatar in ba da amsa a kanta. So mutane ne ya kamata su mayyaze, su dinga auna maganganun waye yake da tarbiyya ta karatu. Don cikin maganganun da ya zo zan zo zan yi magana. Ya maganan cewa akwai daƙiƙanci, akwai dolanci. Shin wannan bai shiga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba, cewa la tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da alqab, laƙubban da yake ba su da kyau, bai hana ba? Sannan gaba ta takwas, yayi magana cewa ba na fahimta. A abin mamaki, dama tsawon lokacin nan da yadda za a zo gurinka ka ba da damar a yi karatu, ka san cewa ba a fahimtar komai kuma kake ba da dama. Wannan abin aji yana da ban mamaki ƙwarar gasken gaske. Gaba ta tara, yake cewa ko tattaunawa ake yi da ni da 'yan bid'a sai in ba da kunya, sannan sai in dinga kawo ayoyi a inda ba mahallinsu ba. Alhamdulillah, na gode ma Allah. Duk rigiman nan da kake akan 'yan bid'a, wajahi ɗaya kawai kake iya ɗauka, shine matsalar ka tsakaninka da 'yan ɗariƙu. Ni kuma a nan gurin tunda babi ne na wa amma bi ni'imati fa ko fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis.
Ni'imar Ubangijinka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka ba da labari ko ka faɗa, to zan faɗa. Duk mutumin da ya sanni sama da shekara 20 a wannan sahar ya sanna a cikinta na taso, kuma alhamdulillahi mutane su za su ba da shaida na wakilci sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na ba ta kariya ko ban ba ta ba. Ko? Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Na ba ta kariya ko ban ba ta ba. Duk rigiman nan da kake yi, ɓangare ɗaya kake iya ɗauka, shine ɓangaren ƴan ɗari. Sannan ɓangaren ƴan ɗariƙun nan, duk ɗalibin da ke bin ka ya san cewa ba raddi kake na ilimi ba da ma'anan wai ka ɗauko littattafansu ka bi matsalolinsu biddika dalla-dalla ka ba da amsa a kanta, ba haka kake yi ba. Duk wanda ya san karatu ya san ba haka kake yi ba. Ni da nake ɗauko matsalolin kowace firka, na buga da 'yan Ahmadiyya wanda suka ce akwai annabawa da za su zo, 'yan Shi'a, 'yan Ƙur'ani zalla, kafin a zo gida cikin 'yan ɗariƙun kai ido ɗaya kawai kake da shi, ni kuma ba ido ɗaya nake da shi ba, idanu da yawa nake da shi a duniyar tattaunawa da 'yan bid'a. Amma tare da haka, saboda rashin adalci kake ganin cewa wai ko tattaunawa ake da ni. A to wannan ka bar mutane mana su yi hukunci akan wannan, ka bar mutane su yi hukunci akan wannan. Wai sai in dinga ba da kunya. So sai ka shiga tattaunawa da wasu 'yan bid'an waɗanda ba 'yan ɗariƙa ba. Akwai 'yan ƙalaƙato suna nan, shubuharsu ba irin ta 'yan ɗariƙa ba ce. Akwai 'yan Shi'a, shubuharsu ba irin ta 'yan ɗariƙa ba ce. Lokacin kai kanka za ka gane cewa ka nuna a gidan karatu ko baka nuna ba, ka nuna a gidan tattaunawan ko baka nuna ba. Wannan shine. Wannan ita ce gaba ta tara da ya magana cikin maganganun shi. So gaba ɗaya duk maganan muƙabalar da yake yi yayi da tattaunawar da ya ce yayi da wasu, ka ɗauko su ka haɗa su, in dai muƙabala ne da sunan muƙabala da su Muhammad Yusuf a nan garin kuwa mun yi da su, in dai maganan wai maganan Boko Haram ne. In ka ɗauko gaba ɗaya nawa ka tattara su ka bibi social media da tsofaffin karatuttukan, da wuya idan sun wuce guda 10. Yawwa, alhamdulillah, ko Qibla FM da muka tsaya, ta duk inda na tsaya babu inda muka ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kunya, sai dai in mun batta mutum ya zo ya magana, amma ba dai sanda muke gurin ba. Wannan kenan. In kuma kana ganin ƙarya ne, to bar fagen 'yan ɗariƙa, shigo ragowar fannonin na 'yan bida'a tukunna wanda ba nan ba, shiga ragowar fagen da muka shiga, lokacin ne za ka gane cewa ka isa ko baka isa ba. Sannan ai ba su kaɗai ba ne 'yan bida'a. Eh? Wannan kenan. Gaba ta 10 cikin gaɓoɓin da ya yi magana, ya ke cewa ai ana cewa ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi a inda ya dace a faɗa, akwai inda bai dace a faɗa ba. Idan mutum yana cewa ya Rasulallahi a matsayin annabin Allah, ko ya Nabiyallahi a matsayin annabin Allah, ko zai masa salati girmama shi zai, wannan babu iskali. Dan girman Allah sanda nake cewa, sai yake cewa in yana faɗa ne, ita ce dan girman Allah sanda nake faɗa in ce babba ɗan babba, ina faɗa ne a matsayin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ina faɗa ne a matsayin cewa annabi yana da wani abu da ake nema a gurinsa irin yadda ake nema a wajen Allah. Ba ni da wannan itiƙadin. Ya faɗa da kansa cewa kana iya cewa ya nabiyallahi, ya rasulullahi a inda ya dace, kuma kana iya faɗa kalman a inda bai dace ba. Wanda ya faɗe ta da niyyar cewa yana faɗatta ne dan annabi ya kawo mai agaji, kaga bai kamata. Wanda ya faɗe ta da niyyar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce kaga wannan babu iskali. Yace ko lokacin da ake wa annabi salati. To tambaya, ni da nake faɗa in na zo in ce babba ɗan babba, ina faɗatta ne da niyyar cewa girmama manzon Allah ne, ko ina faɗatta da niyyar cewa a nemi wani abu a hannun annabi wanda ba wanda zai iya sai Allah? Da wanne nake faɗatta?
Da wanne? Gaba ta 11 shine wannan gabar. Ni ban ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba dan babba ba da niyyar cewa ni in kudirce ko in ce wai wani ya nemi wani abu wanda ake nema a gurin Allah ba a nema gurin manzon Allah. Ni ba ban faɗa haka ba, ba ita bace aqida ta, wanda kuma ijin gina mun wannan zalunci yake so. Wannan kenan. Sannan gaba ta gaba bayan wannan da ya magana, ya ce wai cewa annabi babba ɗan babba, sai ya ce wannan aƙida ce ta sufaye jahilai. Haka ya faɗa, haka ya faɗa, ya ce ba aƙida ba ce ta ahalus sunna. Haka ya faɗa, ya ce a cewa annabi babba ɗan babba, sai ya ce aƙida ce ta sufaye jahilai, ba aƙida ba ce ta ahalus sunna. Haka ya faɗa. So ban sani ba in akwai wani ahalus sunna da yake da itiƙadi cewa manzon Allah ba babba ba ne a gurinsa, shikenan, tunda duniya ce ta social media, kowa sai ya fito ya ɗana kyamara ya faɗa, ai yana da sauƙi. Sannan duk kowane irin abu ne don 'yan bid'a na yi sai mu kore abin, ko a'a, abin da za mu kalla tabbatuwar abin a addini. Mu koma al-Imam al-Bukhari ya kawo babu qaulin Allah azza wa jalla laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lis-sa'ilina. Ya kawo hadisi na 3390, hadisin Ibn Umar. Annabi ya zo yana maganan akan Annabi Yusuf, sai ya ce al-Karimu, sai ya ce cewa Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, yana nufin Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Kaga nan gurin ba ma babba dan babba aka hada ba, a'a, an hada babba dan babba dan babba dan babba. To ni ma in na ga dama yanzu ina iya hada uku ko huɗu in na zo in ce wa manzon Allah babba dan babba dan babba dan babba. Me nake nufi? Ina nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi, Abdullahi kuma dan Annabi Ismail, Annabi Ismail kuma dan Annabi Ibrahim. In na ga dama ina iya cewa babba dan babba dan babba da ma'anan manzan Allah dan Annabi Ismail, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim. Duka ina iya faɗar wannan magana. Wannan kenan. So amma bari zan je kan wasu dalilai. Al-Imamu a Ajuri wanda ya rasu hijira 360 a littafinsa a shari'a ya kawo babu zikiri ikhbarin nabi, babin da ke magana akan ambatan manzon Allah wannan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an salahil muslimina bil Hasan bin Ali radiyallahu anhuma, dangane da gyaruwar al'ummar musulmi ta hanyar Hassan, Allah ya kare shi da yadda. Ya kawo asari mai lamba ta 1661. Ibn Sirin yake faɗa cewa annal Hasan bin Ali radiyallahu anhuma qala yawm qala al-Imam Hassan wata rana ya ce law nadartum bayna Jabira bayna Jabirsa ila Jabal ma wajadtum rajulan jadduhu nabiyyun ghayri wa akhi. Da za ku duba, ya ce nan yana nufin tsakanin Magrib, gabas da yamma, ya ce ba za ku samu wani mutum ba wanda yake kakansa annabi ne in ba ni da ɗan uwana ba, yana nufin Sayyidina Husaini. To shine ya faɗa yake cewa ara an tastami'u ala Muawiya, ya ce dan haka ni ina ganin ku haɗu ku yi wa Sayyidina Muawiya mubaya'a, wa in adari la allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Shine ma'amar ya faɗi wancan kalman, ice yana nufin al-mashriq wal maghrib. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, sai ya ce unzuru bin al-Husaini. Muhammad bin Hussein ya ce ku duba ku gani, rahimakumullah, Allah yi muku rahama. Wa mayyizu fi'il al-Hasan al-Karim ibn al-Karim akhi al-Karim bin al-Fatimah az-Zahra. Ku duba ku gani, tunda ka ce a kawo magabaci, in ya cancanta a kalli al-Imam Hassan a ce masa a kalli aikin al-Hasan Al-Karim, mai karamci, mai girma, Ibnul Karim, dan mai girma, Akhil Karim, dan uwan mai girma, Ibn Fatima Zahra, muhjata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi hawa ko qad hawa jami'a sharafi, wanda ita tattaro duk abin da ake so a tattaro na daraja. Ya halatta zan kawo wataƙila shi har da zaka kawo a ce ma a kaddara mutum ba musulmi ba ne. Shin in mutum ba musulmi ba ne, in yana da wata daraja, musulunci kore masa ike ko yana tabbatar da ita? Zan kawo. Mutane su yi haƙuri su bi mu a hankali. Sai ya ce lamma nazara ila annahu la yutimmu mulkun min mulki dunya illa bi talafil anfusi wa zihab ad-dini, yayin da ya kalli cewa mulki in dai na duniya ne ba zai cika ma sai an yi asarar rayukan, sai an rasa addini, wa fitanin mutawatira, da wasu al'amura da za su biyo baya, wa umurin ya takawufu awaqibaha, da wasu al'amura da ake jin tsoron su alal musulmi na sayyidina Hassan kenan, sana dinahu wa irdahu wa sana ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, sai i tsare mutuncinsa da addininsa, i tsare mutuncin al'ummar manzon Allah. Walam yuhibba buluga ma lahu fi haddin min umuri dunya, sai ya zamanto abin da yake yana da alaka da rabo na duniya sai ya haƙura da shi. Yace wa qad kana lidhalika ahlan, ya ce ai sayyidina Hassan ya cancanci haka. Fatara kadhalika ba'da al-maqdirata minhu ala zalika tanzihan minhu lidini, bayan yana da ikon da zai tashi a yi rigima ya karɓi mulkin ya murkushe wanda zai yi, amma sayyidina Hassan ya haƙura. Wala salahi ummati Muhammadin wala sharafihi, saboda al'ummar Annabi Muhammad da kuma darajar da yake da shi. Sai ce wa kaifa la yakunu zalika, ta yaya ko sayyidina Hassan ba zai zama haka ba? Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon Allah ne ya faɗa da bakin sa mai albarka, ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne, wa inna Allah azza wa jalla yuslihu bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimina, kuma Allah sai ya gyara da wannan dan nawa nan gaba tsakanin ƙungiyoyi guda biyu na al'ummar musulmi da suke rikici da junansu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan zo kan wannan shubhar, zan ba da amsa a kanta. To shi yasa ita tabbata a cikin Musnad na Abi Shayba, wanda ya kawo shi hadisi na 333, hadisin Abdullahi cewa inna Allah takhadha Ibrahima khalilan, sai ya ce wa inna sahibakum Khalilullahi wa inna Muhammadan akramul khalqi ala Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake faɗan wannan maganan cewa lallai wannan mutumin naku shine wanda yafi kowa karamci a wajen Allah, yafi kowa girma a wajen Allah. Sun maƙara a asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan i karanto wannan manzon Allah farko tukunna, shin an yadda annabi babba ne? To in an yadda manzon Allah babba ne, to za mu zo kan iyayensa, za mu ji manya ne ko a'a iya mutane ne kaskantattu, kamar da shi yake so ya ainihin wato tabbatar. So sannan ya zo cikin ash-shari'a na al-Imam al-Ajurri har wayo da yana maganar akan abin da ya shafi zuwan da manzon Allah Isra'i da Mi'raji, ya ce summa madaina ila samai sadisa fa idza ana bi Musa, da muka wuce sama ta shida sai ga Annabi Musa. Yace fa sallama alayya wa rahaba bi, sai yi mun sallama, yi mun barka da zuwa. Fa wasafahu an-nabiyyu fa qala, sai ya ce rajulun kathiru sha'ri law kana alaihi qamisan kharaja sha'ruhu minha. Sannan fa qala Musa, sai Musa ya ce yad'u an-nasu anni akramul khalqi ala Allah azza wa jalla, mutane suna faɗa cewa ni ne wanda na fi kowa girma a gurin Allah. Sai ya nuna manzan Allah, sai ya ce wa hada akramu ala Allah minni, wannan ya fi ni girma a wajen Allah. Ya nuna manzan Allah ya ce wannan ya fi ni girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin littafin a tarikatun nabi sallallahu alaihi wa sallama wasubul allati wajjaha fiha na Abu Isma'il Hammad bin Ishaq bin Isma'il, wanda ya rasu hijira 267, da ya zo a shafi na wato wanda Akram Diya al-Umari yi masa ta haƙiƙi, da ya zo daga Muhammad bin Maslama an Malik bin Anas ƙala yake cewa Ra'aitu ba'da ahli ilmi yaquluna, na ga wasu ma'abuta ilimi suna cewa wadidna, mun so, annahum haythu kanu banu masjidal Madina, inda suka gina masallaci a Madina, wa ahatul ha'ita ala qabri rasulillahi, kanu taraku abyata rasulillahi at-tis'a hatta yaraha an-nasu qad tukhidat bil jarid wal musuhi fayattabiruna bidhalika wa yaquluna hadha akramul khalqi ala Allah. Yace mun so a ce yadda annabi ya gina gidan shi a ya tsarin yadda yake an bar shi haka, ta yadda mutane idan sun zo za su gane cewa lallai manzon Allah shine wanda ya fi kowa karamci da girma a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sheikhul Islam bin Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 1 shafi na 144 cewa wa qad ittafaqa al-muslimuna, malamai sun haɗu, ala annahu sallallahu alaihi wasallama a'zamul khalqi jahan inda Allah, annabi ya fi kowa girma da daraja a gurin Allah. Ina karanto wannan ne daga littattafan malamai saboda kada wani ya je ya ji yana faɗar da sunan sunna, a ɗauka cewa ko wannan kalmomin da yake faɗa da sunan sunna a janibin annabi a littattafan malami, a'a, daga jakarsa iɗibo su yake faɗa. Kuma abin da zai yi in ya tashi ba kawai zuwa zai yi magana sha ba. Ni yanzu maganar da nake cewa nake a littafi kaza, wane ya ce ga shafi ga haka ake ma ilimi. Sai ya ce wa qad ittafaqa al-muslimuna ala annahu sallallahu alaihi wa sallama a'zamul khalqi jahan inda Allah, annabi ya fi kowa girma da alfarma da matsayi a gurin Allah. La jaha li makhluqin inda Allah a'zamu min jahihi, babu wani mutum da yake da girma da daraja da alfarma a gaban Allah kamar yadda annabi yake a gaban Allah. Haka Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa. Sai ya ce wala a'adha wala shafa'ata a'zamu min shafa'atihi, kuma ya ce babu ceto mafi girma irin ceton manzon Allah. Ya ci gaba da bayani, ya ce amma tare da haka baya nuna cewa manzon Allah ya cancanta a ɗauki wani haƙƙi na Allah a bashi. Sannan a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na a shafi na 455 ya ce thumma min al-ma'lumi min sirati Muawiya, sannan abu ne sananne a tarihin sirrina Muawiya, annahu kana min ahlamin nasi wa asbarihim ala man yu'zihi, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa dauriya da haƙuri akan wanda suke cutar da shi. Sai ya ce wa a'azam min nasi ta'alifan liman yu'adi, yana daga cikin mutanen da suke ƙoƙari wajen haɗo kan mutanen da suke gaba da shi. Sai ya ce fa kaifa yanfiru an rasulillahi, ta ya za a ce wasu na Mu'awiya yana gudun annabi, ma'a annahu a'azamul khalqi martabatan fid din wad dunya, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ifi kowa martaba a addini da duniya, inji Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Wa huwa muhtajun ilayhi fi kulli umurihi, a lokacin da annabi yake dare Muawiya yana nan yana da buƙatar manzon Allah cikin dukkan al'amuran shi. Fa kaifa la yasbiru ala salam sama'i kalamihi, ya ba zai haƙuri ba akan sauraron maganarsa. Wa huwa ba'da mulki kana yasma'u kalama man yasubbuhu fi wajhi, bayan ya samu mulki a gaban shi wani yana iya zuwa ya zage shi. Falimadha la yasma'u kalaman nabi, dan me ba za a ce yana sauraron maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba? Ibn Taymiyyah ya ƙara yin wata magana cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 1 shafi na 359, ya ce faslun wa idza tabayyana ma amara Allah bihi wa rasuluhu, in ya bayyana gare ka abin da Allah da Annabi suka yi umarni fi wa ma naha Allahu anhu wa rasuluhu fi haqqi ashrafil khalqi, sai kira manzon Allah ya ce shine dan adam din da yafi kowane dan adam daraja. Sai ce wa akramihim ala Allah azza wa jalla, wanda yafi kowa karamci a gurin Allah. Sai ya ce wa sayyidu walad Adam wa khatamar rusuli, shine shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, shine cikamakin annaba. Kai da ka zo ka ce ma wai a dinga faɗar darajojin annabi wai ƙarfafa ƴan bid'a ne. To da abin da malamai suka rubuta na darajar annabi na kalmomi masu kyau akan su, shikenan ka gan an ɗauki wannan mazhaba ta ka sai a kona kenan, sai a daina faɗa. Sai ya ce a wa khatamar rusuli wan nabiyina wa afdalil awwalina wal akhirina wa arfa'i shufa'a manzilatan wa a'zamihim jahan inda Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ya ce bayan ya faɗi wa'annan kalmomin sai ce ta bayyana, zai bayyana anna man dunahu min al-awliya'i was salihina aula bi alla yushraka bihi. Yana magana cewa idan annabi tare da wannan matsayin da girman da yake da shi a gurin Allah bai cancanta ba abin da ake nema a gurin Allah a nema a gurinsa, wanda ke ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen daraja ne. Menene muhallin shahidina? Ya ce wa manzon Allah fi haqqi ashrafil khalqi wa akramihim ala Allah azza wa jalla wa sayyid walad adam wa khatamar rusuli wan nabiyina wa afdalil awwalina wal akhirina wa arfa'i shufa'i manzilatan wa a'zamihim jahan inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai da iya bi manzan Allah, ya faɗi darajar manzan Allah, ya yi muƙaddima da ita, sannan ya zo ya magana tauhidi. Sheikhul Islam bin Taimiyya kenan. Wannan kenan. In mun tafi cikin littafin Qisasul Anbiya'i na al-Imam Ibn Kasir a mujalladi na 1 shafi na 306, cewa jumlatul qawli fi hadha al-maqami, a taƙaice abin da za mu faɗa maka na matsayi, annahu ta'ala yamdahu kitabahu al-azim, Allah yana yaban littafin sa mai girma, alladhi anzalahu ala abdihi wa rasulihi al-karim, wanda ya saukar da shi akan annabin sa mai karamci, bilisanin arabiyyin fasihin, da harshen larabci mai fasaha. Sai ya ce baina wadihin jali ya fahamuhu kull aqilin zakiyin, wanda kowane mai hankali yake fahimta. Sai ya ce fa huwa ashrafu kitabin, shine mafi darajar littafi, nazala min as-sama'i anzalahu ashraful mala'ikati ala ashrafil khalqi. Ya saukar da littafi mafi daraja ta hanyar mala'ika mafi daraja zuwa ga annabin da yake shine mafi daraja, fi ashrafi zamanin wa makanin bi afsahi lughatin wa azhar al-bayani. To Ibnu Kasir ya faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan, shi ma ya karfafi yan bid'a kenan. Sannan ya ƙara faɗa Sheikhul Islam bin Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a majalladi na 1 shafi na 303, bayan da ya kawo ayin qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, ya kawo ayin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u, sai yake cewa ya kawo ayin laysa laka min al-amri shay'un, sai ce wa hadha tahqiqut tauhidi, wannan shine tabbatar da tauhidi, ma'a annahu sallallahu alaihi wasallama akramul khalqi ala Allah, tare da annabi shi ifi kowa girma a gurin Allah, wa a'lahum manzilatan inda Allah, yafi kowa matsayi babba a gurin Allah. Kaga tunda maganar tauhidi yake bai kamata i faɗi darajar annabi ba, saboda ai zai goya ma yan bid'a ainihin wato baya. Al-imam Ibn al-Qayyim a cikin al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-da'i an liman sa'ala an ad-dawa'i shafi aw adda'u wad-dawa kamar yadda aka sani, ya ce wa qad zakara Allah subhanahu akramal khalqi alaihi, Allah ya ambaci mafi girman halitta gare shi, wa ahabbahum ilaihi, kuma wanda ya fi so, sai ya ce wa huwa rasulullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bil ubudiyyati, wanda Allah ya fi so ya fi karamci a gurinsa ya ce shine manzon Allah. Allah ya ambace shi da ubudiyya fi ashrafi maqamatihi, a muqaman da yafi kowane muqami matsayi, wa hiya al-maqamu da'awa ilaihi wa maqamu tahaddi bin nubuwa, ya ce matsayi na da'awa da matsayi na tahaddi da annabta. Wa maqamul isra'i, sai kawo cewa Allah ya ce wa annahu alamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libana, da kuma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, da kuma subhanallazi asara. Ibn al-Qayyim a littafin shi Tuhfatul Maulud a shafi na 147 cewa wa kadhalika wa kama anna dhalika sabitun fi asma'il awsafi, kamar yadda wannan ya tabbata a cikin sunaye na sifofi, fa huwa kadhalika fi asma'il a'lami, haka yake cikin sunaye na yanka. Sai ya ce wa ma summiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Muhammadan wa Ahmada, ba a kira annabi aka ce masa Muhammad da Ahmad ba, illa li kasarati khisalil hamdi fihi, sai dan duk wata sifa ta yabo manzon Allah ya tara ta. Sai ya ce wa lihada kana liwa'il hamd biyadihi, saboda haka ne tuta ma ta yabo gobe alkiyama tana hannun manzon Allah. Sai ya ce alhamma wa ummatuhu alhammaduna, Al'ummarsa kuma su ake ce musu alhammaduna. Sai ce wa huwa a'adamul khalqi hamdan li rabbih. Da haka annabi ya fi kowa girma a wajen Allah wajen gode ma Allah. ولهذا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتحسين الأسماء. أمر رسول الله، النبي أمرني إن دا مسا سونا mu dinga sa sunaye masu kyau, har zuwa ƙarshen abin da ya magana a kan shi. In ka tafi cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah a shafi na 83 yayi irin wannan maganar Ibn al-Qayyim. Wannan kenan. To zan zo kan magana ta gaba cikin maganganun da yayi, za ku ji dan ban gama ba. A yi haƙuri a mutane, a ainihin wato yi a haƙuri. Bari mu je mu ji na gaba. Gaba ta gaba sai yake cewa wannan aƙida ce ta jahilai sufaye. Sai kawo maganan cewa wai ba komai ba ne, wai hadisin inna abi wa abaka finnari ake so, wai nake so in ƙaryata, wai shi yasa nake cewa wai annabi babba dan babba, wannan hadisin nake so in ƙaryata. Duk wanda ke bibiyan shafin nan ya san na yi lakca guda huɗu, guda biyu, na kuma faɗi matsayata. Na faɗi cewa subu malamai, duk wanda ya san harka ta ilimi a matsayinsa na wanda ya karanta shari'a, ya san abin da ake buƙata abu biyu ne. Na farko subutun nasi, na biyu waje dilala na nasi, nasi ya inganta daga Allah ko manzon Allah. Sannan na biyu waje dilala, shin haka nassin nan ke nuna? Ni ban ta hadisi ba, amma waje dilala din ne mai hadisin yake nuna. Shine nace ni ina da tawa fahimtar daban, kuma fahimta ce da akwai waɗanda sun riga na akanta. A nan kusa-kusa cikin malaman da na kawo, na kawo al'alamatu Shankiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ƙarƙashin wa ma kunna mu'addibina hatta na ba'asa rasula, sai da ya ɗauki sama da shafi 11 yana magana kan matsalar nan. Yanzu a gurin ka al'alamatu Shankiti ɗan biɗa ne, kai ne ahlus sunna, ka je ɗaliban ɗalibansu su karantar da ku, ku dawo ka zo ka ce wa'ancan kana da tuhuma akan sunnan su, kai ne ahlus sunna kamili cikakke. Su wannan magana kenan, haka ya faɗa. To zan zo zan yi ƙarin bayani akan wannan, zan zo zan yi ƙari bayani akan wannan. Saboda haka na riga na faɗi matsayina. Sannan mu ƙaddara ma fahimtar waɗanda suka ci a wannan lokacin, ko da babu musulunci, mutanen da ke rayuwa a wannan ƙarnin shi ke nuna cewa ba su da daraja, ba su da girma. Kuma shi ke nuna haka, shi ke nuna haka. Sannan magana ta gaba sai ce duk malaman ahlus sunna sun yadda da wannan hadisin. Ni ma yana cikin wanda na yadda da shi, tare da ni ba malami ba ne, ɗalibi ne. Amma maganar da ake waje dilala ɗin, shin fassarar ma'anar ɗaya duk malaman sunna na duniya sun yi ittifaqi cewa ma'anarsa ƙwaya ɗaya ita ce ma'anarsa? In ka faɗa haka, duk ɗalibin da yake da alaƙa da ilimi yana bincike ya san cewa maganar da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Abinda malamai suka yi kai, hatta maganan ingancin, akwai waɗanda ba su yadda da maganan ingancin ba ma, da ya ce duk malaman sunna. So duk malamai idan an ɗauka sun yadda da ingancin hadisin ɗaya, to waje huddilala ɗin shi ma duk malaman sunna a duniya sun haɗu akan cewa wannan fuskar ƙwaya ɗaya ita ake nufi, ko akwai wani wajahin? Wanda suka ɗauki wani wajahin saɓanin na wasu ahlus sunna ne ko suna ciki? Sannan kuma ya za'i da magabata, wanda su fahimtar magabata da yawa, wanda ka ce a kawo magabaci, su sun tafi a matsayin cewa za a yi wa manzan iyayen manzan Allah imtihani ne gobe alkiyama. Ai kai ka dawo da maganar, ai kai ka dawo da ita. Har ya kawo ya buga misali da maganan Abu Talib. Wayannan da suke wannan hayanar, jahilcin su ne ke haifar da haka, ta yadda ko a littafin malamin su Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da cewa wannan kadiyar ga yanda take. Sannan ya kawo ya ce duk malaman Saudiya na wannan zamanin sun yadda wannan ita ce aqidar su. Abin da ya kamata ka ce a amana ta ilimi, duk malaman Saudiya sun yadda da ingancin hadisin yana Muslim, amma wajen Ma'anar hadisin duka malamai suka yadda ba gaskiya ba ne. Ni kuma kana so in kawo maka, sai in ce maka da malam wane da malam wane. Ko a wannan zamanin ba da dadewa ba, cikin waɗanda suka rasu yanzu na kawo maka Allamatu Shanqiti, cewa yana cikin waɗanda ba su yadda ba, akwai wajahi da ya ɗauka iba hadisin wannan kenan. Sana abu ne nawa kai kake yi wanda duk Saudiya, Makka da Madina ba a yi, amma kai kana yin shi a matsayin addini. Wannan kenan. Sannan gaba ta gaba shine da ya ce sai in zo in ce babba ɗan babba. Wannan kalmar nan ya maimaita ta a makamantan wannan. Na farko dai ina so mutane masu saurare su sani cewa a wannan lokacin koda babu addinin musulunci, kamar yadda yanzu zaka je gari, wallahi koda ba musulmi ba ne, amma akwai mutanen da kana ganin su kasan suna da mutunci da kima, manyan mutane ne. Kuma zan kawo dalili. Al-Imam Muslim ya buɗe babi, babu fadli nasabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa taslimil hajar alaihi qabla an-nubuwa, babin da ke magana akan wato falalar nasabar manzon Allah da kuma sallamar da dutse yake masa tun kafin a aiko sa. Ya kawo hadisi mai lamba ta 2276. Shi ma wannan yanzu duk a gurin ka ƙarfafa yan bid'a ne. Hadisin a Abi Ammar a Shaddad ya ce ya ji Wasila abin al-Ashqa yana cewa ya ji manzon Allah na cewa inna Allah astafa Kinana min walad Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Al-Imam Muslim da ya kawo wannan hadisin, sannan sai kuma al-Imam al-Bukhari lokacin da Hirakal azimar Rum, sai da nas Abu Sufyan bai musulunta ba, ita shi ita fi gurinsa, ce masa thumma kana awwala ma sa'alani anhu an qala, hadisin yana Bukhari, kitabu Bada'ul Wahyi, ya ce farkon abin da ya fara tambaya ta cewa sai na Mu'awiya kaifa nasabuhu fikum, ya nasabarsa take a cikin ku? Qala, sai ya ce qultu, sai nace huwa fina zu nasabin. Lala mai ake nufi da idan mutum yana da nasaba da kyau a inda yake rayuwa, ko da babu addini a gurin, ta ɓangaren iyayen na da mutunci, ana iya ce musu manya ko ba iya ce musu manya? Ya ce su zu nasabin. Ƙala sai ce fa hal ƙala hadal qawla minkum ahadun qattun qablahu? Har ya je inda yake cewa Abu Sufyan yake cewa mai faqala liturjumani Hirakal ya ce mai masa translation, ka ce sai na ce qultu lahu sa'altuka an nasabi, na tambaye ka akan nasabar manzon Allah, fa zakarta annahu fikum zu nasabi, ka ambaci cewa yana da nasaba mai kyau, ma'ana da mamarsa da babansa ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki. Fakadhalika, sai ce haka nan ar-rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha, idan Allah ya tashi yakan ɗauki nasabar da take tana da kyau sai ya aiko annabawa a cikinta. Na faɗa na ce na cikin hikimar Qur'ani da yasa kaga da akwai wani darasi da Allah ke so mu koya dangane da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shekara 23 da Qur'ani yana sauka, da Allah ya saukar da ayoyi birjit sama da yadda ya magana akan mahaifin Annabi Ibrahim. Amma Allah subhanahu wata'ala bai ma. A cikin littafin Mirqatul Mafati Sharh Mishkatul Masabi na Mulla Alqari, da ya zo kitabu Fada'il, babu fada'il sayyidil mursalina, babin da ke magana akan falalar shugaban manzanni, sai yake cewa salawatullahi wa salamuhu summa sta'anafa bi bayani ma razaqahu Allah, sannan ki fara sabon zance da abin da Allah ya azarta annabi da shi min taharati nasabi wa nazafati hasabi, da tsarkin nasabar annabi da kuma wato tsarkin darajar asali da manzon Allah yake da ita. Nasaba shine nasaba, hasab kuma shine daraja, shine girman. Sai ya ce umuman wa khususan, a keɓance da game. Sai ce ta haddusan bi ni'matillahi wa targiban li ummatihi fi amr mutaba'ati. Faqala, sai ce inna Allaha khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci halittu shine aljanna wal insa, wa ab'ada at-tibi wa adkhala al-malaka ma'ahum, har zuwa ƙarshe. Wannan kenan, wanda akwai hadisi da zan kawo akan wannan. Sannan mun tafi Cikin Fathul Bari da ya zo kan wannan cewa maganar manzon Allah da ya kawo a cikin Fathul a waqa fi bada'il wahayi wa fil jihad min Muhammad bin Abdullahi, sai ce isharatun ila anna rusulallahi in kanu wa in kanu akramal khalqi. Wannan ishara ne cewa manzannin Allah ko da sun fi kowa girma a gurin Allah, fa hum ma adalika maqrunun bi annahu abidullahi, ana hada su kuma cewa a matsayin bayi ne na Allah. Wa ka anna fihi ishara ila butlan ma tadda'ihi an-nasara fi Isa alayhi salam. Akwai lalata ishara zuwa ga lalata abin da kiristoci suke kansa. Sannan da ya kawo a cikin wannan hadisin da ke cikin Bada'ul Wahayi, ku duba ku gani, risala manzan Allah zai aika zuwa ga wani mutum cewa samma da abi kitabi rasulihi alladhi ba'asa bihi dihiyatu ila azim Busra. Kaga zuwa ga azimu Busra, wannan azimu Busra din ba musulmi ba ne, amma annabi ice masa mai girma na Busra. Fadafa'ahu ila Hiraqal faqara'ahu fa idha fihi bismillahir rahmanir rahim, sai ce min Muhammad Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqal azimur Rum. Kun ga sai ce daga Muhammadu dan Abdullahi kuma manzon Allah zuwa ga mai girma na Rum, tare da ba musulmi ba ne amma ice man mai girma. A cikin Kashful Mushkil min hadisi sahihaini na Jamaluddin Abul Faraj ya kawo a mujalladi na 4 shafi na 90 cewa maganar annabi da ya ce azimur Rum, shi ya ce alladina ay alladina yu'azzimunahu wa yuqaddimunahu bir ri'asa, wanda suke girmama shi su gabatar da shi da shugabanci. Sai ya ce walam yaktub, annabi bai rubuta ba ila malikin Rum lima yaktadihi hadha al-ism min al-ma'ani, saboda wannan sunan zai ƙunshi wasu abubuwan da allati la yastahiquha man laysa bi muslim, wanda ba musulmi bai cancance su ba. Sai ya ce wal islamu qad azalahu anil mamlaka falam yukhillahu min nau'i ikramin. Duk da musulunci ya cire masa wannan sunan na mulki, ya ce amma fa bai wofintar da shi ba, har yanzu akwai wani nau'i na mutuntawa da karramawa da za a yi masa, tare da ba fa musulmi ba ne fa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta aiwa ya ce masa ai wa'annan suna da mulki ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Abinda muke magana, shin ba musulmi ba ne? A da ba musulmi ba ne ba su cancanci kowace irin girmamawa. Wannan kenan. In mun tafi cikin Alminhaj na Imam An-Nawawi a mujalladi na 12 shafi na 107, cewa yau at-tawaqqi fil mukatabati wasti'malil wara'i fiha, akwai cikin fa'idojin da ya fitar na 8, sai ya ce mutum ya kiyaye wajen rubutunsa da kuma amfani da takaɗanɗan. Sai ya ce fala yufrid wala yufarridu, kada ka wuce gona da iri, sannan kada kuma kai sakaci. Walihada ya ce saboda haka ne manzon Allah ya ce zuwa ga Hiraqal azimur Rum, falam yaqul malik Rum li'annahu la mulka lahu wala li ghairihi illa bi hukmi dinil islam. Yace bashi da mulki sai da hukuncin musulunci. Wala sultana li ahadin illa liman wallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aw wallahu man adina lahu. To kaji wata magana da Imam An-Nawawi ya faɗa, ya ce babu mulki sai wanda ga manzon Allah ijibintar da shi, ko wanda annabi izini ya ce a ɗora shi. Har ya zo inda yake faɗa yake cewa a walam yaqul ila Hiraqal, ce annabi bai ci zuwa ga Hiraqal ba faqar, sai ce bal ata bi nau'in min al mulatafa, ya zo da nau'i na mulatafa. Faqala sai ce azimir Rum, ai alladhi yu'addimunahu wa yuqaddimunahu, wanda suke girmamawa suke mutunta. Wa qad amara Allah, Allah yayi umarni bil ilanatil qawli liman yud'a ila al islam, ga tausasa zance ga wanda za a kira shi zuwa ga musulunci. Faqala ta'ala sai ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya kawo al-Imam an-Nawawi. Kaga inda yanzu ne al-Imam an-Nawawi shi ma sai ku ce masa munafiki ne, dan usulubi ne. Sannan a ya sake kawowa Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya da ya tashi kawowa ya kawo babu zikiri nasabihi ash-sharifi wa tibi asalihi al-munib, babin da ke magana akan ambatan nasabar annabi mai daraja.
In ku har nasabar annabi tana da daraja, ashe ka ce ma iyayensa manya ba kai kuskure ba. In ko har babu dama a cewa iyayensa manya, to abin da yake da alaƙa da nasabar annabin ma a ce tana da daraja, to bai mata su ba. Ya kawo cewa Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Yace walamma sa'ala Hiraqal malik Rum Aba Sufyan, ya kawo wannan, sai ya kawo wannan wato kissa din shi al-Imamu Ibn Kasir, sai yake cewa fa huwa fina dhu nasabin. Qala, sai ce kadhalika ar-rusulu tub'asu fi ansabi qaumiha. Sai ce ya ani fi akramiha ahsaban. Allah yakan kalli gidan da yafi kowane gida daraja sai ya aiko manzanni daga gidan. Wa aksariha qabilatan salawatullahi alaihim ajma'ina. Sai ya ce fa huwa sayyidu walad Adam wa fakhruhum fid dunya wal akhirah. Shine shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, shine wanda ifi kowa daraja. Sai ya ce Abul Qasim wa Abu Ibrahim Muhammadun wa Ahmadu wal mahi alladhi yumha bihi al kufur wal aqibu alladhi ma ba'dahu nabiyyun wal hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamihi wal muqaffa wa nabiyyur rahma. Kaga nan gurin tunda faɗar darajojin annabi ne, yanzu kana da dama ka ce shi ma Ibnu Kasir da ya rubuta a Bidaya wan Nihaya, faɗar darajojin annabi ƙarfafa yan bid'a ne, bai kamata a ce ana yi ba, bai kamata a ce ana yi ba. In mun tafi cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, da ya zo cewa i fasalin fi nasabihi sallallahu alaihi wasallama, fasali akan nasabar annabi, sai ya ce huwa khairu ahlil ardi nasaban alal itlaq. Duk wani ɗan adam da yake da nasaba mai kyau, in ji Ibn al-Qayyim, ya ce manzon Allah ya fi shi. Sai yake cewa min sharafi a'ala zirwatin, ya ce da nasabar da ta kai kololuwa gurin daraja. Mutumin da yake da nasaba, ko dan saboda nasabarsa kaɗai wajen darajar nasabar, ai ko akwai wani abu kayi kara kuma ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce wa iyayen masu daraja. To tunda ka ce ba a cewa, ka ce a kawo magabaci, to yanzu sai kuma mu ji ka fara cewa to nasabar ma sai ka ce ba ta da daraja. In ko har nasabar annabi ta samu daraja, to mun ga wanda zai hana a ce ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma. Shi kan ka yadda cewa babu wanda ya isa ya ce manzon Allah ba babba ba ne, ba wanda ya isa. To shi bai ma yi tafsiri ba. In ka yadda annabi babba ne, to in ka yadda darajarsa tana da asali, tana da daraja, shikenan. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa, ya ce rasulun karimun min kiramin wa jallati. Ai manzo ne mai karanci, ba abun mamaki ba ne, saboda ai ya fito daga iyaye masu karanci, masu girma. Wannan kenan. Da haka da ya zo sai yake cewa a'da'uhu kaza kanu yashhaduna lahu bidhalika, maƙiyan manzon Allah ma sun shaida wannan. Yace wa lihada shahida lahu bihi aduhu izzaka Abu Sufyan bayna yadayi malik Rum. Sai ya ce fa ashraful qaumi qaumuhu wa ashraful qaba'il qabilatuhu wa ashraful afkhad fakhiduhu. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad nashi. A cikin littafin Sahihu wa Da'iful Jami na Suyudi, wanda Albani yi masa takariji, asari mai lamba ta 2353, da ya kawo cewa daga Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, ya ce ana ni kenan manzan Allah ya faɗa. Sai ya ce inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, Allah ya halicci duniya, fa ja'alani fi khairihim, sai ya sanya ni ne a cikin mafi alherin su. Thumma ja'alahum firqatayn, sannan ika ka rarraba su gida biyu. Sai ce fa ja'alani fi khairihim firqatan, sai ya ɗauki ɗaya ɓangaren sai ya sa ni ne nafi kowa a ciki. Thumma ja'alahum qaba'ila fa ja'alani fi khairihim qabila, sannan ya raba su ƙabilu ƙabilu, sai ya ɗauke ni cikin mafi alherin ƙabila sai ya sa ni. Thumma ja'alahum buyutan, sannan ya kasa su gida gida, faja'alani fi khairihim baitan. Wanda Allah ya ce sai ya sa ni a gidan da ya fi kowane gida, daga nan na fito. Sai ya ce fa ana khairukum baitan wa ana khairukum nafsan, ni na fi kowa Gidan da ya fi na kowa kuma sannan ni na fi kowa a wajen tsarkin rai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albani ya faɗa cewa hadisi ne da ya inganta, shine hadisi na a cikin Sahihul Jami ɗin 1472. A je a duba za a gani. So yanzu dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce faja'alani fi khairihim baitan, na fito daga gidan da ya fi kowane gida alheri a duniya. Ka tabbatar da wannan hadisi ya inganta, sannan kuma ka zo kana cewa wai a cewa annabi wai babba dan babba, wai wannan aƙida ce ta 'yan bid'a. To faɗa min ma dawa dawa kaji yana faɗar wannan maganar. Ko akwai wani mutum da nake jin tsoronsa ne nake yin addini saboda shi? In akwai wani abu da na fahimta, ƙasan nan har masu cewa kowa Allah ne akwai, ba su ji tsoro ba kuma sun fito sun bayyana. In ita ce aƙida ta fahimta ta, akwai mahalukin da nake jin tsoronsa ne da zai hana ni bayyana ra'ayina? A ƙasan nan har masu zagin sahabbai akwai, kuma masu ɓoye aƙidarsa ba kuma fitowa suke su zagin. Eh? Saboda haka wannan kenan. In mun tafi cikin Sahihu Sira na shi Albani a shafi na 11 da ya kawo wannan asarin a ciki, da ya gama ma ice fa ana khairuhum baitan wa khairuhum wa khairukum nafsan, fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan, sai ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi da'iman abadan ila yawmiddin. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa ainihin wato ranar ƙarshe. Wannan kenan. Sannan in mun sake tafiya cikin Dala'ilin Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, haka ya buɗe babu zikiri sharafi asalin Rasulullahi wa nasabihi, babin da ke magana darajar asalin manzon Allah da kuma nasabarsa. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisi, hadisin Abdullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib ibn Abi Wada'a, cewa ja al-Abbas, Abbas ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kwatankwacin irin wancan hadisin, har ya je ƙarshe inda yake cewa summa ja'alahum buyutan faja'alani fi khairihim baitan wa khairihim nasaban. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir da ita shi kawowa cikin tafsirinsa ƙarƙashin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce min anfusikum ay minkum wa bilugatikum, daga cikin ku da irin yaren da kuke magana da shi yake magana. Sai ya ce Jafar bin Abi Talib ya faɗa wa Najashi da Mughiratu bin Shu'ba sun faɗa ga manzo na Kisra cewa inna Allah ba'asa fina rasulan minna na'rifu nasabahu, Allah ya aiko annabin da mun san nasabarsa, wa sifatahu, mun san sifansa, wa mudkhalahu wa mukhrajahu wa sidqahu wa amanatahu, mun san shigansa da fitarsa da amanarsa. Ya ambaci hadisi a Sufyan bin Uyayna daga Jafar bin Muhammad, ya sake kawo wani cewa lam yusibhu shay'un min wuladatil jahiliya, wani abu na haihuwar jahiliya bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai yake cewa annabi ya ce kharastu min nikahin, na fito ta hanyar aure, walam akhruj min sifahin, Allah ya tsare ni tun a jahiliya ban fito ta hanyar zina ba. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa qad wisla hada min wajhin akhar, wannan hadisin an sadar da shi ta wata fuska, ya ce kamar qala al-Hafiz Abu Muhammad bin al-Hasan bin Abdurrahman ar-Ramahurmuzi fi kitabihi al-Fasil bayna ar-rawi wal wa'i, ya kawo haddasana har zuwa ƙarshe cewa manzon Allah ya ce kharajtu min nikahin wala akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lan yamusni wa lam yamussani min sifahil jahiliyyati shay'un, duk wani abu na wutar jahiliya bai shafe ni ba. Al-Allamah al-Albani da izo cikin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na 6 shafi na 130 331 da ya ce akhrajahu Ibn Jarir fi tafsir wal Baihaqi wa Ibn Asakir wa kaza Abdurrazzaq fil Musannaf wa Ibn Abi Hatim. Sai na ce wannan hada mursalin sahihul isnad, mursali ne ya inganta amma zuwa ga shi wanda ya faɗa ɗaya daga cikin marwaita ɗin. Sannan da ya zo ya ce a cikin Sahihul Sira wa qad ruwiya min turuqin Mursalan wa mawsulan anna an-nabiyya kharajtu min nikahin wala akhruj min sifahin. Sai ya ce rawahu Ibnu Adi an Ali bin Abi Talib. Sai ya ce wa sanadul mursal jayyidan. Kenan magana ce wannan wacce ya kawo ta tabbata, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya faɗi wannan. Mu dawo Allah subhanahu wata'ala lokacin da Alƙur'ani yake sauka ana ma kiransu zuwa ga musulunci, ba ma musulmin ba ne, amma Allah sai ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, na saukar da littafi a cikin shi akwai tunatar da ku da kuma darajar ku. Sai ya ce afala taqilun, me yasa ba za ku yi hankali ba? Allah nan gurin sai malamai sun faɗi cewa daga cikin ma'anar zikir shine sharafukum, darajar ku. Sannan wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna, shine wannan alqur'anin da muka saukar inji Allah ya ce la dhikrun laka, daraja ne gare ka kai manzon Allah da aka saukar maka da alqur'anin. Sannan wa liqaumika, su ma daraja ne gare su. Wa'annan fa a lokacin ba ma musulmi ba ne. A je a duba tafsiran malamai za a ga daga cikin ma'anar da suka ba azzikiru akwai asharaf. Allah ya kira su lokacin ana ma kiransu zuwa ga musuluncin ne, amma Allah ya kalle su ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna, da makamantan irin wannan. To wannan ita ce gabar da ya magana daga cikin gaɓoɓin. Saboda haka ni ina ƙara maimaitawa, ko ta karɓa ko Allah ya sa kakka karɓa, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, a'a in na zo zan faɗa a muƙaddima ta zan ci manzon Allah shi babba ne kuma ɗan babba ne. Kai in ka ga dama ka je ka ce wa annabin ƙasƙantacce, wal iyazu billahi, ɗan ƙasƙantacce, tunda abin da kake so ka ji kenan, shikenan sai ka je ka faɗa. Wanda kuma ya ga cewa zai ƙudurci haka ya je ya ƙudurci, amma ni manzon Allah a gurina babba ne kuma ɗan babba ne, shikenan kawai. Yawwa, shikenan. Gaba ta gaba cikin gaɓoɓin da ya yi magana a kansu, ya ce wajen wane ya karatu, ya ce ya kasa gane wajen wane malaman sunna ne karatu. A wai dama a baya sanda abu ya taso aka taso, dama zuwan da ake ka ba da dama ai karatu a majalisinka baka tambaya ba wajen wane malaman sunna ne karatu, kuma kake ba da dama a zuwa ai karatu a majalisinka. Ai lokacin ya kamata a ce ka yi tambaya ne. Saboda haka alhamdulillah ni malamai na ba ɓoyoyi suke ba. Yau na yi karatu gurin malamai kuma ni ɗalibi ne, kuma har gobe zan ci gaba da karatu, ba sai na kawo maka da yawa ba. Kuma ɗaya daga cikin malamai na da kake tambaya na ne karatu ya zo gurinka, Malam Abubakar Saminaka. Duk ɗalibin da ke Najeriya ya san alaƙa ta da Dr. Abubakar Saminaka, ya sani. Kuma duk ɗalibin da ya kwana a Sudan ya tashi, in dai mace ce ta haife shi a gidan karatu, ya san waye Dr. Abubakar Saminaka, ba sai na faɗa maka. To tun da ka ci waye malamai na, na faɗa maka ɗaya daga cikinsu. Sannan ya yi karatu, kuma waɗanda suka san karatu sun san ya san karatu, ba hairewa karatu ba, sun sani. Kuma sun san ya san aƙida, in dai wannan ta sunna ce ya santa. To na faɗa maka ne kaɗan daga ciki. Sannan ya yi magana ya ce ina yin tufka da warwara, ita ce gaba ta kusan 19 ko ta 20. Allahu akbar. To maganan tufka da warwara ne kan, to za ku a sha mamaki kuwa. Tufka da warwara ma za a sha mamaki kuwa. An dai san masu tufkawa masu warwara. Mutumin da jiya idan ka saba masa akan wani abu, izazzage ka, i faɗi magana mara kyau a kanka, in kun shirya i dawo iyabe ka, ko wanda suke shiri da shi a yanzu, gobe in ya yabe shi, in ya saba mai, ya dawo ya faɗi magana mara kyau. Don girman Allah akwai tufka da warwara kamar wannan? Eh?
Akwai waɗanda ko kun sani sun mai zagi na 'yan tashan da ko 'yan ɗariƙu da ake rigima da su ba su mai wannan zagin ba. Amma yanzu da yake an abin nan an yi ƙaramar maja, to kaga shi kenan. Amma akwai waɗanda ba su yi mai wannan zagin ba, ba su taɓa mai wannan cin mutuncin ba. Yanzu da aka samu matsala da su, ya cire su daga da'irar sunna, cewa wai da'awar ma sunna suke ba ahli sunna ba ne. Yadda ka san sunnar mutum tashi ce. Na gode ma Allah da ya zamanto Allah da manzan Allah, Allah ya aiko manzan Allah da addini, kuma Allah shi yake karɓa. Ka yi daidai ko baka yi daidai ba, wani ɗan adam ba, inda ba mutum ba ne da an shiga uku. So ina ganin wanda zai zamanto lokaci ɗaya yana iya yabanka, in kun samu saɓani ya dawo ya faɗi maganganu marasa kyau a kai. Ina ganin yana da kyau wajen tafka da warwara a duba wannan janibin. Har yanzu ni zan yi ƙoƙari in kiyaye alfatsina. In zan magana zan faɗi mazan irin alfatsin da kake amfani da su, ka ce mutane daƙiƙai, ka ce musu jahilai, ka ce wa mutum menene ma a baki dahumi ma ɗaya kalman ma mai sunanta ma jibgagge ne ko ɗibgagge, jibgagge ko ɗibgagge, da makamantan irin waɗannan. Yawa wayannan alfatsin a yanzu ba za a ji su a bakinmu ba. Wannan kenan. Ya rantse da Allah ya ce wallahi mu ne fitinar Ahlus sunna a wannan zamanin. Haka ya faɗa. Shi yasa na faɗa ma wasu ƴan uwa jiya, na ce duk Najeriya ba malamin da Ahlus sunna suka yi ma adalci kamar shi, ba kuma wanda bai wa malaman sunna adalci ba kamar shi. Shi wai mu ne fitinar Ahlus sunna, mu ne fitinar Ahlus sunna. Da yake muna da taban kowa, kowa mun taba ba, to mun zama haka kan muna mu ne fitinar Ahlus sunna, mu ne fitinar Ahlus sunna, mu ne fitinar Ahlus sunna. Haka ya faɗa. Ya ce sai an mana karatu irin na jahilai. To shikenan, tunda za a shigo fagen karatun, a shigo, za a shigo fagen karatun, tunda sai an mana karatu irin na jahilai. Mu dama ba mu ce ni dama ba Dakta ba ne, kowa ya sani. Naka ko ka same ni da aibu da kasawa a gidan karatu, ban ɗauke da shahada ta doktora, shikenan. Yau wanda yake ɗauke da shahada ta doktora ko ta profesa, a zo a same shi da khalal a gidan karatu ko ya karanta wani abun ba daidai ba, shi yake da matsala. Ni na ruwana, ni waye, ni Dakta ne? Ni ba Dakta ba ne, ni ba professor ba ne, ni ɗalibi ne. Ya yi maganin cewa Allah ya toshe wa mutane ƙwaƙwalwa kamar 'yan bid'a. Kaga irin waɗannan alfatsu, ka ce wa mutum ɗibgagge ko jibgagge ko mai tosasshe ƙwaƙwalwa ko jahili ko wani abu irin waɗannan alfatsun da bai kamata ba a ce wanda ke karantar da mutane ko saɓani aka yi da shi, maimakon kai ƙoƙari ka fito da haƙa'iƙu na ilimi, sai ka ɗauki wasu kalmomi ka amfani da su wanda ba su da alaƙa da ilimi. Magana ta gaba, in aka ce za a fara naƙadi na karatu, to nan ne kuma za a sha mamaki. Amma in ana ganin ƙarya ne, a gwada a gani. Lokacin da kake maganan cewa ina kafa hujja da abin da ba dalili ba, ka ce al-istidlalu bima laysa dalilun. To ina ganin wannan larabcin ka gyara shi. Al-istidlalu ne bima laysa bi dalilin aw bima laysa dalilan, haka larabcin ya kamata ya zama. Domin al-istidlalu fi'ili ne kumasi, hamza sa hamzatul wasl ce. Sannan bima laysa bi dalilin, ba'un din ko ta zamanto za'ida ce li ta'kidin nafi, ko kuma in ba za ta zama za'ida ba a cire ta sai a kawo khabaru laysa, wasu muha sai zamanto damirun mustatirin fihi jawazan taqdiruhu hiya ko huwa hiya. Wannan shine ka'ida. Da haka al-istidlalu bima laysa bi dalilin ko al-istidlalu bima laysa dalilan. Amma in an ce da wannan alfatun za a jefi mutane, a ce musu jahilai, a ce musu daƙiƙai, Saboda kawai akan wani abu da ka saba da mutum, maimakon ka fahimci, ka faɗi abin da ka saba da mutum na fahimta, ya faɗi abin da ka saba da shi na fahimta. In Allah ake nufi da abin, a ƙarar da juna da ilimi, wanda daga ƙarshe zan rufe da wasu kalmomi da izinin Allah. Ya ce wai irin wannan wautacce na yi, na je na jawo waje daga ailan fa'agana, lokacin da wani daga cikin wa'yancan yaran da yake ba kariya ya ce manzon Allah bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira. Da labarin tambaye ku, idan mutum yanzu ya taɓa yin arziki, gidan gidan kuɗi ne, ko mutumin ya bar duniya ya mutu ya koma zuwa ga Allah, ana iya kallon gidan saboda bai duniya a ce musu matsiyata ne gaba da baya? Dan Allah. Dan Allah ana iya cewa? To tunda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ice ya ba annabi wadata, manzo Allah ko ya bar duniya wannan sifar ta wadata tana biye da shi, wadatar da abin da ya kamata a nema a gurin Allah na buƙata ne ba za a nema a gurin manzon Allah ba. Amma shin wannan shi yake halatta a kalli manzon Allah a cewa annabi bai mallaki ko sisi ba duniya ballanta na lahira, sana a kawo ayar da ufat talib wal matlub a dorawa manzon Allah? Ni da shi ya faɗa mu, ya ce a babun tauhidi, wajen kara tauhidi, a faɗawa annabi a ce bai mallaki ko sisi ba duniya ballantana lahira, kuma a cewa annabi da ufat ɗalib wal matlub ya ce faɗawa annabi wannan daidai ne. Haka ya faɗa, ni da shi haka ya faɗa. Wai mutane saboda munafunci da ƙin Allah, mutane su zo suna faɗa kalmomi masu nauyi a haƙƙin annabi, kowanne wai sai ya zo yana an daɗe. Kada Allah ya sa kowa ya kama gaban shi. Duk wanda muka haɗu da shi addini, ba Allah da manzon Allah suka haɗa mu da shi ba. In mun rabu da kai, me na rasa? Wace hasara ne? Eh, wace hasara ne? Wai wanda suke da'awar sunna ne a zo a ce wannan abin yana da alaƙa da manzon Allah. Har wata ƙa'ida ko wasu suka yi ƙoƙarin ɗorawa, kamar yadda 'yan bid'an suka kafa ƙa'ida suka ce duk abin da ka ce wa annabi, in dai baka ce mai Allah ba, to baka yi laifi ba. To su ma sai suka zo suka kafa ƙa'ida suka ce duk abin da ka faɗa a janibin tauhidi, in dai da sunan kara tauhidi ne, baka yi laifi ma. Kaga koda da sunan taɓa mutuncin manzon Allah ne, to ba za mu yadda da wannan ba. Wannan shine. Kuma duk wanda Allah yake nufi dan Allah yake yi, kuma Allah ne a gaban shi, yau da gobe za ta yi halinta da izinin Allah. Ni na riga na gama, ni da Allah a matsayinsa na mahalicci na, shi Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa sanin cewa na riga, idan Allah ya gamsu cewa ni nashi ne, wannan ba na buƙatar taskiya kowane ɗan adam a doron ƙasa, ba ni da wannan buƙatar. Abu na gaba, ya gane cewa yanzu ina da matsala, da yana min kyakkyawan zato. To alhamdulillah, ni da sai yanzu ka gane cewa ina da matsala, da kana min kyakkyawan zato. Saboda haka yanzu tunda mun zo mun ce ga wani abu da yake da alaƙa da in za a yi magana a janibin manzon Allah a san me za a faɗa, wannan dalilin ne yasa kyakkyawan zaton da ake mana amma daina. To a daina. Ya faɗa gaba ta gaba, ya ce dole ya mayar da martani saboda bani da alƙibla. Haka ya ce dole ya mayar da martani saboda ba shi da ba ko alƙibla ba ni da ita. Haka ya ce dole ya mayar da martani saboda ba ni da alƙibla. Ba zan hana ka ka mayar da martani ba, amma fa ina so masu saurare su sani. Na farko, kamar yadda na faɗa, zagi ba wata makaranta da ake koyar da zagi duk Najeriya babu. Ɗayan biyu ne kawai zai faru, ko dai in kamun in rama ƙarƙashin waje za u sayyi'atin da kuma famanita da alaikum, ko in daga dama in yi haƙuri in ƙyale ka, shikenan.
Amma duk matsalar da zaka ɗauko ka faɗa, in dai ta karatu ce, to zan baka amsa a kanta da izinin Allah. Ko maganar da kace ka shirya yi min raddi tunda bani da alƙibla, abinda nake so dan Allah, in za ka yi raddi to kai na ilimi. Yadda nake ɗaukowa in kawo, duk da ka ce ina kawo ayoyi ba mahallinsu ba, to kai sai ka dinga kawo ayoyin a mahallinsu. Saboda haka kai a gurinka a cewa annabi bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira, kuma a ɗora masa da ufar ɗalib wal matsalub, wannan ayar a mahallinta take a gurinka, kai a gurinka. Wannan kenan. To tunda ka ce za ka buɗe, za ka fara raddi, to ba wanda zai hana, kuma wanda nake ba haƙuri. Kuma duk wanda ya shirya zai shigo dagar, ina gayyatarsa, shikenan kawai. Kai ba haƙuri, ban baka haƙuri. Kuma duk wani wanda yake ganin ya shirya zai shigo dagar, zai iya tare ta, to ya shirya, bismillah, ya shigo. Shi yasa an za ka yi rikici da mutane, ka san wa za ka yi rigima da shi. Yadda shi Abdullahi Gwandu ya faɗa, wa likulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Yawa, wannan shine. Tunda ka ce za ka yi martani, tunda bani da alƙibla za ka fara, shi kenan. Kuma kamar da na faɗa, na gode ma Allah, ina da cikakken lokaci na karatu da kuma bincike akan kowace matsala, awa 24, shi kenan kawai. In mutum ya ɗura min zagi, in na ga dama ni ma in zo in kafa kyamara in ɗura mai zagi, in na ga dama in yi haƙuri. Annabi ne ya ba da ƙa'ida cewa almustabbani ma ƙala fa alal badi minhuma. In aka yi zage-zage, laifi yana kan wanda ya fara, matuƙar ni ban yi zalunci ba gurin rama. So duk maganar da wani ya faɗa a kaina, in na ga dama in zo in rama gwargwadon yadda ya mu, in na ga dama in yi haƙuri in ƙyale shi, shikenan kawai, shikenan kawai. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaba. Ya ce dole zai mayar da martani, to shikenan. Ya ce yana saba ma aƙidar ahlus sunna, ko dai da jahilci ko da son zuciya. Haka ya ce, ko dai don rashin sani ko don saboda son zuciya. Ni ban iya korewa ba, zan iya yin kuskure a matsayina na mutum, zan iya yi kamar yadda kai ma kana iya yi. Yanzu maganar da kake faɗa, kake cewa duk mutumin da ya taɓa yin ɗariƙa ko ya shi a ko ya tuba, sai an samu ɓirɓishin biɗa tattare da shi. Duk wani ahli sunna a Najeriya da ya kwana ya tashi ya san cewa Malam Abubakar Gumi ya taɓa yin alaƙa da wasu malamai a baya kafin ya zo ya fara da aure sunna. Kai, hatta ɗan Fodiyon da kace ka karanta littattafan shi kana ɗaukan ahli sunna ne, akwai abubuwan da in na fito maka da shi a littattafan shi sai ka yi mamaki wallahi. Yanzu cikin Tazyinul Waraqat, ba ka ce ɗan Fodiyo a gurinka malamin sunna bane? Ba ka ce ka ahli sunna bane? Ya karantar da littattafan ka ce ka karantar da littattafan shi kaman guda 10 a can, haka ka faɗa? Eh, ba haka ka faɗa ba? Ka ce ɗan Fodiyo malamin sunna ne, ka ce ya karantar da ka karantar da littattafan shi wajen guda 10. Eh, to abinda baka sani ba, bari in faɗa maka. Ka je littafin Tazyinul Waraqa na Shehu Abdullahi Gwandu, shi dai Shehu Usmanu dan Fodiyo, zaka samu akwai kasida wadda shi Shehu Abdullahi Gwandu ya mayar da ita da Larabci, wanda asali da Fulatanci ita, kusan baiti 50, ba ma da annabi yake tawassuli ba, da Shehu Abdulkadir Jilani ke cewa yake: ya rabbi alimi baɗinin ka zahiri, ajibil ladhi yad'u bi Abdul Qadiri, barakatu Ahmad fi biladillahi qad ammat wa jammat inda Abdul Qadiri, ya rabbi ya mutafaddilan li ibadihi salli bi fadlika inda Abdul Qadiri, innal musi'a lada al akabir yaltaji falaja'tu inda Shaykh Abdul Qadiri, in kuntu lam usan fa shaykhi muhsinan inni lamuntasibun li Abdul Qadiri, ma kuntu ahlan an ujaba ajib li kauni wasilati darajat Abdul Qadiri, imanuna ma'a sunnatin fi da'atin zidni biha bi Shaykh Abdul Qadiri. Haka ya kawo baiti kusan 50, babu baitin da bai tawassuli da Abdul Qadiri Jilani ba. Wannan kenan. Sai ka zo ka kafa wannan ka'idar, Sai kake cewa duk wanda ya taɓa yi. To kaga wannan ka'idar idan aka buɗa ta to sai a hankali. So sai ka kawo sai ka ce da nan gurin da nan gurin da nan gurin na khalafa ma aqidar Ahlus sunna. To wataƙila kai ma in ka lissafo ana iya lissafo naka, kai ma sai a ce da nan gurin da nan gurin ka saba. To ta yi ba mamakin na saba, dan ina iya yin kuskure. So amma shin iya sabawan ni kaɗai ne ke iya sabawan, kai baka iya saba, kai annabi ne, kai ma'asumi ne? Wannan kenan. Ka faɗa magana ta kusa da ƙarshe cewa faɗar darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ma kirci. Jama'a yanzu mu ɗauko littafin Ashifa na Alƙadi ya ƙunshi faɗar darajojin manzon Allah da haƙƙin manzon Allah. Ina karantar da littafin Manzilatun Nabi sallallahu alaihi wasallama kwanan nan za mu koma. Yanzu cewa fa ifa wannan abin yanzu duk wani karatu da wani mutum zai yi yana nuna darajar manzon Allah, cewa wai shi ma wani makirci ne muke kullawa ita kanta sunnar da tauhidi. Shi ita wannan maganar tashi ba matsala ba ce. Ni yanzu da nake bayani ni ne nawa matsala. Wannan shine abin da ya faɗa. To muna karantar da aƙida, a san Allah a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa, kuma sai mun karantar da mutane a san darajar annabi, kuma sai mun karantar da mutane darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. Abin mamaki wai faɗar darajojin manzon Allah wai goyon bayan in bid'a ne, wai ma wani makirci ne. A'a, ya ma zama yanzu cewa ka faɗo ka wata munasaba ko ka sa littafi ka karantar da mutane akan daraja da matsayi da manzon Allah yake da shi, wai wannan wani ƙulla makirci ne. Haka ya faɗa. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, kai kana da damar kana iya hawa mumbari ka ce ga wani sahabi ya wa annabi gyara, amma kai ba za a iya ma gyara ba, saboda kai girmanka ya wuce girman shi shugaban sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kake iya cewa ga wani sahabi ya wa annabi gyara, tare da kissar ba ma haka take ba, kai kuma ba a iya maka ba, ba iya maka gyara. Kar ka zo ka wawantar da hankalin mutane ka ce a'a na ja ayoyi ba mahallinsu ba. A'a, in ka tashi yanzu in za ka yi bayani na ilimi, duk abin da na karanto in ka karanto sai ka ce ba daidai ba ne, saboda malam wani ne ce ba daidai ba ne, ba kai ka gano ba. In kai ka gano ka ce ba daidai ba ne, ni ma zan iya zuwa in ce na gano, kai ma ba daidai kai ba. Shikenan kawai. Wannan shine. Wadaka in dai har kana da ƙarfin halin da za ka yi akan mumbari ka ce ga wani sahabi yana wa annabi gyara, to me a ciki dan kai ma an ma gyara? Wai Bahaushe ya ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Shikenan kawai. Kuma kamar yadda ko gana faɗa na ce inda rabon a sha duka to bari ba ta maganin komai. Ni na tabbatar wallahi ni ba azzalimi ba ne, kuma ba na zaluntar mutane ta fuskar mu'amala. Kuma duk mutumin da ya ce yana so sai ya zalunce ni ta hanyar son zuciya da gangan don biyan buƙatarsa, wallahi na tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗora na akan shi. Shikenan kawai. Wannan shine. Da haka wannan abin da aka gani karatu ne ko bayani na minti 9 na bayar da amsa akan wannan. Su amma in an riga an rufe ƙofar shikenan kawai, kowa sai ya ci gaba da harkarsa. Dama mu muna da abubuwa da muke na karantar da mutane da yawa, sai mu ci gaba da abin da muke. Shikenan. In kuma ana ganin a'a cewa ana da wani baki ne da ana iya wata magana da ba ma iya yi, mutum zai buɗe ƙofa zai faɗi duk abin da ya ga dama, shikenan. Ta bakin shi Abdullahi Gwandu ne da ya ce ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Kai ma mun saurari abin da ka faɗa, to ka saurari abin da za mu faɗa ma, shikenan kawai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Da haka ina kira daga ƙarshe, kiran da zan yi, wasu na san abin nan wallahi bai musu daɗi, kuma ni ma kaina abin bai min daɗi. Amma kamar yadda na faɗa cewa duk wanda ya fara shine azzalimi, kuma wannan bayani yana nan zai zo tafi akan wannan. Su wanda abin bai musu daɗi a duniyar sunna, na farko ku sani cewa sunna ba ta hana saɓani. Shine dalilin da yasa da naje Katsina na kawo cewa magabata kafin mu sun yi saɓani. Bambancin mu kawai da magabata, su in sun yi saɓani ba sa zaluntar juna, iya inda saɓani ya haɗa ka da mutum nan yake tsayawa. Mu kuma yanzu da ka saba da mutum sai ya zo ya tuhumce ka akan abin da ya san kai bari'u ne akan wannan abu. Wannan shine bambanci tsakaninmu da magabata. To yana cikin sunna inda magabata suka yi saɓani, wannan sunnar Allah ce sai mun saba. Inda ba su saba ba ne to mu bai kamata a ce mun zo muna saɓani a gurin ba. Wannan shine abu na farko da ya kamata duk mai saurare ya sani. Abu na biyu, wanda duk abin bai mai daɗi, idan kana ganin cewa kana da wani girma ko wata isa ko wani mutum da ka san yana ganin mutuncinsa ko girmansa a Najeriya da yana iya buga mai waya i saurare shi, to da Allah ku buga mai waya ku ce shi da kansa da Allah ya rufe wannan ƙofa, lokaci yayi. Amma ban ga yadda za a yi ba ina zaune wani ya zo ya same ni koɗa min tafi, in yi haƙuri karan farko in ƙyale shi, ya sake zagayowa ya sake mari, kuna kallo shi ba ku ce mai ba karan farko don mai ya mari, sannan ba ku ɗauki matakin hanawa ba, sannan ku ce wanda za a sake dawowa kuma a mare karo na biyu, sannan kuma ku ce shi ya kame hannunsa ya haƙuri a ci gaba da sharara mai mari. To ban ga zaluncin da ya wuce wannan ba. Wannan kukan kurciya ne in ji Bahaushe, mai hankali ne yake ganewa. Wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya kuma tsare mu da son zuciya ta yadda mutum zai zo ya nassaba kansa a matsayin shine addini. In kai daidai, in baka tare da shi ba daidai ba ce, in kuma kana tare da shi ba daidan ka ma daidai ba ne. Duk duniya ba a yin addinin musulunci haka. Abin da Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya faɗa cewa ba wani mutum da ya isa ka zo ka kafa mu wani mutum ka ɗora mutane a kan shi ka ce dole ne sai an bi shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan shine. Saboda haka wanda duk zai yi zagi yayi, wanda duk zai faɗi maganar da zai faɗa ya faɗa. Ni na yafe muku duka, bani da kirta kowa. Wanda ya faɗi wata magana ko ya zagi shi kan na yafe mai, in dai mai comment ne ba abin da ya dame ni da kai. Kuma duk wanda zai fito sahan nan, in dai wani ƙaramin yaro ne ya yi magana, ban magana akan shi, kuma duk wanda nake da iko akan shi ba zan bar shi magana akan shi ba. Ta inda aka faru to ta nan kuma za a dire. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka sa duk abin da za mu ya zama dan Allah muke. Abin duk da ba Allah a ciki ko muna son yin shi, Allah kar ka ba mu ikon yin shi. Abin da za mu yi in akwai Allah a ciki ko ba mu yi niyya yi ba, Allah ka karfafe mu, Allah ka ba mu ikon yin shi. Roƙon da nake wa ‘'yan uwa da suke saurare na yanzu, mabiya masoya, ga duk wanda saƙona zai kai mai, wannan ita ce addu'a ƙwaya ɗaya da nake nema a gurinka. Ka roƙan min Allah kaɗai, ka ce Allah ya sa abin da nake zama dan Allah nake. Wannan ita ce addu'a da kaɗai nake buƙata a gurinka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.